Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Fashin Baƙi. Shirin Fashin Baƙi yana zo muku kai tsaye, inda mukan tattauna akan al'amura daban-daban domin mu ga ta yaya za mu yi fashin baƙi a cikinsa, mu gayyato muku masu ruwa da tsaki a ciki domin tattaunawa. A wannan makon shirin Fashin Baƙi zai tattauna akan wani al'amari na daban, wanda kusan ma in ce ya kusa ko a makarantu an ba da damar cewa lallai a koya wa yara sana'o'i domin dogaro da kai. Za mu kalli wata cibiya ce da take koyar da sana'o'i, wanda kuma wannan cibiya ba ta gwamnati ba ce a jihar Kaduna. Ni Aisha zan gabatar tare da abokin aiki na Sagir, wanda zai biyo mu daga baya. Kamar yadda yake a tsarin shirin Fashin Baƙi, muna ɗauke da takaitattun labarai inda Abdulrashid Kuraye yana jira domin ya kawo mana labarai. Abdulrashid, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku takaitattun labarai a cikin shirin Fashin Baki, inda Abdulrashid Mamman Kuraye zan gabatar da takaitattun labaran. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya gamsu da aikin da ake yi na gyaran makarantu a faɗin jihar Kano, ba ma kamar na firamare da ake yi a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Gwamna ya faɗi haka ne a lokacin da ya kai ziyarar bazata a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Abdullahi Mustapha ya haɗa mana rahoto.
Kamar yadda ma'aikatar ilimi ta bayyana, fiye da kashi 90 na makarantun firamare da sakandare na jihar Kano cikin yanayi na lalacewa. Bayan rashin kujerun zama, makarantun na da kuma ƙarancin ma'aikata da sauran kayayyakin aiki. Hakan ne ya sanya ayyana dokar ta ɓaci da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a fannin na ilimi. An bibiyi hakan da gyare-gyare da sake gina ajujuwa a dukkan makarantun na gwamnati don tabbatar da ana aikin yadda ya kamata. Gwamnan na kai ziyarar bazata domin tabbatar da cewa an kammala aikin akan lokaci da kuma gano inda matsaloli suke. Makarantun baya-bayan nan da ya ziyarta su ne Tsanyawa Model da Tsanyawa Primary.
In ba mu ga abubuwan ba da idonmu, ko ba mun ba da kwangiloli a zo a gyara makarantun nan, wasu guraren ma a yi sababbin ajujuwa hawa ɗaiɗai, matuƙar ba ma zagayawa, to wannan dokar ko ta ɓaci da muka yi ba za ta tabbata yadda ya kamata ba.
Gwamnan ya bayyana farin ciki kan ci gaban da aka samu a ƙoƙarin shugabannin makarantun na aikin da suke yi duk da cewa ba a koma karatu ba. Ya ba da tabbacin cewa gwamnati za ta karrama waɗannan shugabannin makarantu nan ba da daɗewa ba. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Ƙungiyar Ɗariƙar Tijjaniya sun tunatar da al'ummar musulmi Najeriya su yi koyi da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma riƙe gaskiya da amana. Wannan na cikin tunatarwa da aka yi a taron Maulidi na Nabi wanda zawiyar Sheikh Bello Garba Sokoto suka gudanar. Wakilinmu Lawali Salihu Sabon Birni ya haɗa mana rahoto.
محمد المصطفى مولاه مولاه كل العطايا وأرناه وأعلاه. ثم هداه فادنا نفر لعليه وهو عين الفقر أغناه.
Bikin Maulidi dai an shirya shi ne domin tunawa da ranar haihuwar manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma lokaci tare da godiya da kuma jaddada imani. Haka kuma dama ce wadda za a yi koyo daga karantarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da hakan zai sa musulmi su yi rayuwa daidai da addinin musulunci da koyarwar manzon rahama. Malaman addinin musulunci a wurin dai sun bayyana bikin akan wani bigire wanda za a yi tsokaci game da daraja da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake da ita, wanda ya haɗa da riƙon gaskiya da amana da tawali'u da kasancewar shi wanda ba ya nuna ƙabilanci a tsakanin al'umma da kuma jagoranci na gari, wanda hakan ya kamata ya zama abin koyi ga shugabannin zamanin nan. A wajen maulidin dai malaman addinin musulunci daban-daban sun yi kira ga a cusa so da ƙauna ta manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga yara masu tasowa domin samun ingantaccen rayuwa a nan duniya da kuma lahira.
Babu wata ni'ima da wata fadala da wani abun girmamawa kamar samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga duniya. Saboda wannan, duk sanda wannan wata ya kewayo, musulmin duniya duka sai mu riƙa haɗuwa muna nuna farin cikinmu, muna nuna godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasu mutane in za su nuna farin ciki za su tsaya su yi ta salati, wasu za su yi ta sallah, wasu za su yi ta buki, wasu za su yi ta zagayen gari daidai yanda suke iya nuna farin ciki.
Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai haƙuri. Fa ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam fadu min hawlik. Mu ɗauki haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai baiwa, mu zama masu kyauta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai son juna, akwai haɗin kai. To dukkaninmu mu yi ƙoƙari ƙarƙashin ayan ta Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zikra Allah kaseera.
A wajen maulidin dai an gabatar da addu'o'i domin ci gaba da samun zaman lahiya a Najeriya. Ƙungiyar dai wadda ta shirya maulidin ta Tijjaniya za ta ƙara aiwatar da wani maulidin na haihuwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a ranar 12 na shekara ta 2024. Daga Sokoto, Lawali Salo Sahan Birni, labaran NTA.
Jama'a duka duka iyakacin takaitattun labaran kenan, sai ce mu sha kallo lafiya.
To madalla, yanzu kuma sai mu je ga Mardiya Umar domin jin labaran kasuwanci. Mardiya, gare ki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku cikin shirin fashin baki. Sunana Mardiya Umar, ga labaran kasuwanci. Gwamnatin jihar Jigawa ta ba da tallafin naira 50,000 50,000 ga mata domin bunƙasa sana'o'insu. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Aƙalla mata masu ƙaramin ƙarfi da mata masu ƙananan sana'o'i su 12,600 don amfana da tallafin da jimlar kuɗin ta kai naira miliyan 630. Kamar kowane tsari na shirin nan na JKS da ake yi a jihar, dalilin wannan shiri a cewar Gwamna Umar Namadi shi ne don inganta rayuwar al'umma, tallafawa mabuƙata tare da ɗaga kafaɗan masu ƙaramin ƙarfi da iyalansu. Da yake zayyano ƙoƙarin gwamnatin tasa bisa tallafawa mabuƙata musamman akan tsarin nan na ƙudurorin gwamnatin tasa guda 12, Umar Namadi ya jaddada cewa mata da matasa su ne a gaba-gaba da za a tallafawa don yaƙar fatara da talauci a jihar.
This is in line with our commitment to continuously improve the socio-economic well-being of the citizens of Jigawa State, in line with our belief in the principle of social justice.
Da take mai da zance, kwamishiniyar mata Hadiza Abdulwahab ta bayyana alfanun taimakawa mata, wanda yawan matan ya kai kaso 51 cikin 100 na yawan al'ummar jihar su miliyan 7.5, don ganin kuwa an taɓa kowane iyalin, taimakawa matan shi ne a'ala.
If you can go through all the 12-point agenda, you can see that there are a lot of stream that women are inclusive.
Gwamnan ya kuma bayyana wani shiri da zai zo nan gaba kaɗan a kan taimakawa matan. Wannan tsarin kuma haɗaka ne da Babban Bankin Duniya wanda ake ma laƙabi da Shirin Najeriya don Mata. Shirin, a cewar gwamnan, zai faɗaɗa sana'o'insu tare da inganta tattalin arziki da rayuwarsu. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Sana'ar gyaran gashi yana ɗaya daga cikin sana'o'in hannu da mata ke yi domin dogaro da kansu da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu. Wakiliyarmu daga Kano ta haɗa mana rahoto akan sana'ar gyaran gashi, ga ci gaban rahoton.
Ana yin ƙarin gashi domin lulluɓe gurin da babu gashi a kai, ta yadda za a inganta siffa ko kuma a sauya ta na ɗan wani lokaci. A garin Kano, sana'ar ƙarin gashi na ci gaba da haɓaka, inda aka ware wani yanki na musamman a cikin kasuwar Abubakar Rimi da wannan sana'a da mutane da yawa ke da buƙata.
Gaskiya zan ce ma Allah na gode, saboda ina samun wannan ba ƙaramin kuɗi ba, ina samun 100,000. So a cikin 100,000 shine na taimake iyayena, shine har na gini, har na siya ma, ina biya ma yara na kuɗin makaranta.
Sana'an kitson da nake yi, in muka yi shi a haka za mu kitse shi mu ajiye. In ka siya sai dai a ɗauka shi a sa shi a kai. Akwai muna da different, muna da kaloli da yawa wanda muke da shi kisasse, ga su nan kamar wannan haka, ka ɗauka shi sai dai ka zura shi a kai haka, yana kyau ma farare. Ga shi nan. Kawai in biki ne ma ba lallai ka je salon a je ana ma kitso ka kashe lokaci ba.
Ga su nan kala-kala muna da su.
Wasu daga cikin kwastomomi sun bayyana yanayin ingancin sana'ar ƙarin gashin.
Gashin nan kuma kitsa aka kitsa aka ajiye, na zo na siya ne gaskiya don in je in zauna a salon a tsaya ana mun kitso, ina ganin wani ɓata lokaci ne. Ni na fi son na yi amfani da wannan ko biki ko suna. In na sa shi kawai, in na ɗauka na sa na yi wanka na yi kwalliya, shi ke na in tafi inda za ni.
A yayin da gashin da ake ƙarawa yake zuwa kaloli daban-daban da tsayi iri-iri, hakan nan shi ma farashin nasa yake bambanta.
Kamar wannan shine kuɗin shi 25,000. So kaga shine ina cire su, amma zai rage ma mutum zai yan bashi ko ya ban 10,000.
Dalilin wannan sana'an na ɗan yi gini kaɗan, kuma mun ɗan siya su fili, kuma duk su yara ciye-ciye komai da komai dai a cikin kuɗin. Kuma mun sponsorin mutane ma through wannan aikin.
Masana sun yi imanin cewa sana'ar ƙarin gashi za ta ba da gudunmowa sosai wajen taimakawa mata su dogara da kansu.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen labaran kasuwanci. Sunana Mardiya Umar.
To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma bari mu gabatar da bakon namu alabashi da mu da ku ɗungurungun sai mu je mu kalli shimfiɗa da za mu yi a cikin naci. Wato kamar yadda Malama Aisha ta gabatar a farkon shirin, muna tare da ainihin wato babban bakonmu inda za mu tattauna maudu'in da muka gabatar muku, wato shine Dr. Mustapha Shitu. Dakta, da mu da masu kallo muna maka barka da kasancewa.
Barka mu da safiya, masu kallo na muku barka da safiya.
To Dr. Mustapha shi ne babban jami'i ne a cibiyar da ke koyar da sana'o'i ta Great Skill Academy da ke Kaduna. Kuma kamar yadda Malama Aisha ta faɗi, za mu ainihin wato nutsa a cikin wannan maudu'i don mu fahimci abin da muke so mu fahimta. Amma kafin nan bari mu ga shimfiɗa tare da Ahmad Umar Guda.
An kafa cibiyar ta Great Skills Academy a watan Janairun shekara ta 2023 da nufin koyar da mata da matasa sana'o'in dogaro da kai a wani mataki na tallafawa ƙoƙarin gwamnati na rage rashin aikin yi a tsakanin al'ummar Najeriya. Cibiyar da ke da mazauni a titin Yakubu Avenue a birnin Kaduna ta tanadi kayan aiki na zamani da kuma ƙwararrun ma'aikata don horar da matasa sana'o'i iri daban-daban.
Wato wasu mutane guda huɗu da suka zauna suka yi tunani, bayan tunani da suka yi kuma suka sadaukar da dukiyansu suka ƙirƙiri wannan center ɗin. Kuma ni a tsawon shekarun da na yi, na daɗe ina aiki, na san santoci da yawa, na san da ake skill acquisition da yawa, amma ban taɓa gani irin wanda a jihar Kaduna ko wance muke arewa ba. Shi kanshi kika ga center ɗin da abin da yake tattare da center ɗin da yanayin da aka yi wannan center ɗin, ke kin san ba ƙaramin aiki aka yi ba. Saboda haka sun ƙirƙiro wannan ne su taimaka, saboda gwamnati ita kaɗai ba ta iya ba, a taimaka matasan nan maimakon a digiri da ake ta yawo da shi. Duk ba abu mai takaici a ce mutum ya gama digiri yana ta yawo da ambulan bai samu aiki ba.
Ɗinki na ɗaya daga cikin sana'o'i da cibiyar ke koyarwa, inda ɗalibai ke samun cikakken horo a kan sabbin dabarun yin ɗinki. Baya ga wannan, akwai wasu sana'o'i da ke da tasiri a rayuwa, kuma ana koyar da su a wannan cibiya domin amfanin al'umma. Sana'o'in kuwa sun haɗa da kafinta, inda ake koyar da ɗalibai sabbin dabarun yin aikin kafinta.
Modern learning system ake nufi da su abubuwan zamani, abubuwan koyon aiki na zamani. Yanzu idan kika lura irin machineries ɗin da muke da shi, da yanda muke converting wood, da yanda muke finishing ɗinmu, ba kamar irin other places ba.
Muna koyar da yadda za a kiwon kaji, muna koyar da yadda za a kiwon kifi, muna koyar da yadda za a noma masara, da yadda za a inganta ta, da duk wani hanyoyi dabaru na aikin noma. Great Skill ba a bar ta a baya ba. So wa'annan su ne yanzu muke kansu.
Ya bambanta da sauran wurin da ake cewa ka je shago ka yaron ka shago ya koya aiki sana'a. A'a, wannan sana'ar da ake shine wato za ka samu wato international certificate wanda ake cewa NSQ. Sannan kuma abin da muke so mu yi a gaba bayan abin da ake koyarwa a wani wuri yake so mu ƙara bambanta daban. Kwanan nan za mu koyar da abin da ake cewa canja injin mota, system na mota daga abin da ake ce ma petrol zuwa abin da ake ce ma CNG saboda tsadan mai. So muna nan za mu so da wannan training, mutane su koyi wannan daga kanikawa wanda suke roadside mechanics su zo su san wannan abin. Muna nan za mu yi bayan abin da ka sani na carpentry da sauransu da muke koyarwa.
Sauran sana'o'in da ake koyarwa sun haɗa da gini, ɗaukan hoto da kuma fasahar kiwon dabbobi. A kan batun koyar da sashen fasahar zamani kuwa, ba a bar wannan cibiya a baya ba, domin kuwa tana koyar da fannonin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa iri daban-daban. Wasu daga cikin malamai da kuma ɗalibai sun yi tsokaci a dangane da kyakkyawan tsari na wannan cibiya.
Wuri ne da akwai kayan aikin da za a koyar da yara ɗalibai da za su fahimci abu wanda a wasu wuraren duk babu. Wani wurin in ka je ko kyamarar ma da mutum zai gani mai kyau ta zamani babu, amma nan akwai kayan aiki sosai, akwai malamai wanda a duniya an san su da suke koyar da photography ko kuma da suke da ilimi na photography, wanda wasu ma sun yi aiki da kamfaninnika manya a duniya. So a nan duk ɗalibin da ya zo muna natsar da shi ne, saboda wasu in sun zo suna so su koyi, suna ganin photography abu ne da ba za su iya yi ba. To sun je wani wuri an nuna musu abu ne da ba lallai su iya yi ba, amma nan za a nuna musu yanayin da za su gane abin hankali a hankali, da in suka zo in aka koya musu kuma za su tafi suna murmushi suna cikin jin daɗi.
Makaranta ne da idan ka kalli environment ɗin ma za ka ji ka samu natsuwa, sannan ko da ka ji wani makarantu ka yi courses na ICT, in ka dawo nan za ka ga kaman can ba ma wani karatu ka yi ba. Sannan nan yana da wani advantage wanda sauran guraren ba su da shi gaskiya, domin mutum za a koyar da shi daki-daki yanda mutum zai fahimta ko yaya kwakwalwar shi yake. Sannan kuma suna online, suna offline, sannan duk sanda kake da time za ka iya zuwa a koyar da kai.
Ba zan cika ku da zantuka a kan wannan cibiya ba, bari in bar ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki ya yi bayani filla-filla, domin kuwa masu salon magana na cewa waƙa a bakin mai ita daɗi.
Tabbas ɗan mutan Kudan, wannan batun da kai haka yake. Don haka mun kawo muku ainihin wato babban jami'i a cikin wannan cibiya don ganin ya babarta mana irin alkhairan da wannan cibiya take bulbulowa da su, musamman a arewacin Najeriya, garin Kaduna, musamman a arewacin Najeriya. Kamar yadda muka saurari shimfiɗa, na san duk mai kallo ko kuma mai sauraro zai tabbatar da cewa ire-iren wannan cibiyoyi su fa ne ake buƙata yanzu a arewacin Najeriya. Ba don komai ba saboda an riga an mana tsere ko kuma an mana rata ta fintin kau abubuwan da suka shafi abubuwan da ke faruwa a kudancin Najeriya. Hakan ya sa shirin baki ya ga dacewar ya gayyato muku irin waɗannan baƙi a tattauna irin wannan maudu'i don ni da kai da ke da ku mu faɗaka, mu gane cewa yanzu wuce jiran sai an bani, dama ce da za ka samu ka koya ko kuma ka koyar. Ina masu hannu da shuni, duk irin wannan bayanin da za mu yi za ku ji. Dakta, mun kalli shimfiɗa, kusan shimfiɗa ta yi ma shirin ko kuma maudu'in adalci, kusan duk bayanin da ya kamata a buƙata an bayyana. Sai dai a ƙarshen bayanin shi Ahmad Umar Kudan sai ce a bar waƙa bakin mai ita. Saboda haka ga fa mai itan ya zo. Wane ne Dr. Mustapha? Dr. Mustapha.
To, irin wannan tambaya na ɗan wahala ansawa.
A taƙaice.
To, sunana dai Mustapha.
Na'am.
Kuma ni haifaffen ɗan Kaduna ne.
Na'am.
Kaduna tashi, Kaduna ke zama. Na yi karatu iri-iri. Ina da digiri, abu da ake kira digiri har guda huɗu.
Masha Allah.
Ina da na farko, na yi na biyu, na sake na ƙari akan na biyu, sannan na zo na yi na uku, shi wanda ake kiran shi a doctorate kenan. A kuma na aiki a wurare da yawa. Na aiki a pension company, na yi aiki a Najeriya ba a Najeriya ba koyarwa, sannan na yi aiki da gwamnati. So a yanzu haka nan dai ina zaman kaina kuma ina ɗan aiki har yanzu da jami'a.
To Allah ya taimaka, Doctor.
Amin, amin.
Doctor, an samar da wannan cibiya a shekara ta 2023. Menene makasudin kafa?
To, wannan zan iya cewa ni ne fuskar, amma yana da mutum uku a bayana ko kuma tare da ni, wanda mu huɗu ne muka zauna aka yi wannan tunani har muka haifar da wannan
Cibiya.
cibiya na taimakawa mutane samun abin da za su samu su riƙe kansu nan gaba. Waɗannan bayin Allah da muka zauna da su sun fi ni ma jajircewa wurin tabbatar da cewa wannan abun ya faru. To amma dole aka haɗa hannu da mu samu mu fitar da ita yadda take yanzu. To, kin ce shekaran da ta wuce ne aka ma ƙaddamar da wannan cibiya, amma akwai ayyuka baya da yawa da aka yi gaskiya. So wannan cibiya tana nan, muna sa ran cewa za ta samu karɓan jama'a, mutane za su gane fa'idojin da suke cikin wannan cibiya don a samu amfana. Na babban burin da ya sa muka buɗe wannan, gani muka yi cewa duk mun zauna mu huɗu muka ce yanzu in muka haɗa kanmu a nan digiri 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 da muke da shi a tsakaninmu kawai maybe ya yi 20.
Kala kala.
Amma da an ba mu yaji an ce mu yanka, ba za mu iya yi ba.
Gaskiya.
Ko a ba mu itace a ce yanzu gashi mu ɗan sarrafa ta mu ɗan yi ɗan kujera kaɗan da mata suke sa ake girki da ita a gida, ba za mu iya yi ba. Amma ga takardu nan a hannu sun kai 20. Sai muka ce to me mafita? Arewacin Najeriya akwai al'umma, ga rashin aikin yi. Mutane sai a ce kowa sai ya je makaranta. Muna zuwa sai nuna ma sauran abokan aiki haka ne, tun da na gama digirin farko da na ajiye, da na je na koyi yadda ake buga kafinta. To dole ne mutane su gane cewa wannan hanya ita ne mafita yanzu. Dan a zo a ce ko kana aikin ma yanzu, a ce ko kana aikin kamfani ko aikin gwamnati, salary da ake baka ɗaya ba zai riƙe ka ba. Sai ka ɗan dangana da wani abu da kake a waje. To ga hanyar za ka zo ka bi, ka zama mai zaman kanka dindindin, har ka ɗibi waɗansu ma ƙarƙashin ka, su ma su koyi aiki, ka yaye su, su ma su je su buɗe nasu. To haka ne tunanin da muka samu kanmu muka ga cewa wannan abu lallai lallai ya kamata mu yi shi, kuma za mu yi shi, kada mu yi shi ko ta yaya. Mu tabbatar da cewa idan har ka zo ka shiga ka yi, dole za a baka takardar shaida cewa gashi nan ka yi ka gama, ka zama jarumi a wannan fanni da ka ɗauka. Kuma wannan takardar da aka baka duk duniya in ka tai za a karɓe ta. Tunda akwai abin da ake kira a National Skills Qualification. Ban san yadda zan fassara shi da Hausa ba, but shi wannan certificate ɗin a duk duniya ana yin shi.
Eh.
In ka duba irin su Australia, su America, su Germany, yawanci za ka ga duk ana irin wannan, wanda ba kasafai kawai za ka ji a ce ka zama electrician ba, ko ka zama mai plumber, ko ka zama carpenter, ba ka tare da sai kana takarda, sai kana takardar ƙwarewa.
Wato takardar ƙwarewa, takardar ƙwarewa
Yauwa.
Kuma wato wani takardar ƙwarewan, babban abin sha'awa shine da kace tana da tambari na shaida na ƙasa wanda duk inda ka je a duniya za a yi amfani da
da aka yarda da ita.
Eh.
ita. Wato Dr. Mustapha, wannan wani alkhairi ne, musamman ma kamar yadda ka faɗi a arewacin Najeriya, kamar yadda na faɗi. Duk wanda ya kalli arewacin Najeriya zai ga cewa to fa in dai jama'a ne Allah ya ba mu. Kuma idan wurare ne ko ƙasa ko abubuwa ne da dukkan abubuwa Allah ya ba mu. Sai dai kuma kamar yadda Hausawa suke faɗi, an ɗan shagala ta yanayin cewa an ɗauki karatun boko shine kaɗai mafita. Kamar yadda ka faɗi, kusan gidan kowa akwai digiri. A da ne ake ganin digiri wani abu. Yanzu kusan kowa a unguwa in ka ce a kakkaɓe kwalin digiri a fito maka da shi, ina ganin wanda ma za ka ga ya fito da shi sai ya baka mamaki.
Sosai.
Wannan tunani naku na wato makaranta ko kuma cibiya ta koyar da sana'o'i tunani ne mai kyau wanda ƙila abin da kuma ya dace da abin da gwamnati take buƙata. Ta yaya kuke ganin kuna da nasaba da gwamnati ne ko ta yaya kuke tallafa ma gwamnati a cikin irin wannan al'amari?
To, in ka ce za ka tsaya ka jira gwamnati ya maka abu, ba lallai ba ne za ka same ta. Alal misali, ai kullum ana akwai jami'o'i wanda na gwamnati ne. Kullum ɗalibai suna shiga suna gama, amma ka gama ba aikin yi. An samu cusheniya kenan ko? Ba yanda za a ba mafita. Sai ga to ba sai lallai ka jira gwamnati ba. Amma za ka iya taimaka ma gwamnati. Wannan mu taimaka ma gwamnati muke yi. Ba mu je mun nemi ta ce mata gashi za mu yi wannan abun ba, a'a. Mu da kanmu muka yi, muka ga ya dace a yi.
Tunda ba dokan da ya hana a buɗe irin waɗannan abubuwan, a'a. To da muka buɗe kuma muka gan shi haka ya kamata a yi, shi kenan. Gwamnati za a iya haɗa hannu da ita. Tana so ta tallafa wa mutane, yaran da suke zama za ta iya kawo su nan ta zo ta biya musu, a samu yarjejeniya ko za a ce ma mu ma za mu ba da tallafi ne. In gwamnati ta zo ta kawo mutane, mu ce in ana misali ana biyan ₦10 ne, sai mu ce to ku kawo maybe ₦8 ko ₦5, tunda ku da gwamnati ne, kuma mu ma mu taimaka muku. But yawanci gaskiya muna zaman kanmu ne, muna zuwa muna kasuwanci, muna tallata center da kanmu, muna samun ɗalibai da kanmu.
Kafin nan, mafi yawanci mukan ga wani lokaci za ka ga an fito da irin waɗannan cibiyoyi sun kama aiki gadan-gadan, kuma sai daga baya ka ga sun daina. Ana nasaba waɗannan mafi yawanci da za ka ga 'yan siyasa ne, da lokacin da an hasasho gangar siyasa ta kusan a fara buga ta, sai ka ga an fara buɗe waɗannan, an kwaso matasa daga fannoni da fannoni. Ana zuwa kuma bayan gama zaɓe sai abu nan ga al'amarin ya canja zani. Shin kuna da nasaba da siyasa a cikin wannan, ko kuma akwai wasu suka ce ku yi wannan al'amarin, ko ya abin yake?
A yanda na gaya maka, wannan ba tunaninmu ne kawai, ba gwamnati ba 'yan siyasa a ciki. Mu ne muka ga cewa ya dace mu yi. A maganar da kai cewa 'yan siyasa sukan zo a yi gadan-gadan, ka san in ka duba manufa yana da kyau. Me yasa aka kafa ta? Ai mu da dalilin da ya sa muka kafa ta, saboda al'ummar Najeriya da kuma yawancin 'yan arewa su samu mafita, su zamana cewa sun zama mutane, su dogara ga kansu, su zo su koyi sana'a, su riƙe kansu, su riƙe iyayensu, har su taimaka ma al'umma su ma.
Al'umma haka.
Manufar mu kenan da muka fara yin wannan abun. Ba mun yi ta ba ne don a'a 'yan siyasa su zo su kawo mutane ko kuma, amma in suka kawo duk ci gaba ne.
Haka.
Ba mu manufar mu shine a gina al'umma. To kuma waye zai kawo ta? In kai ɗan siyasa ne zaka zo ka kawo yaran ka zuwa training, za a yi masu training yadda ya kamata. In gwamnati za ta tallafa ta kawo mutane, za a yi masu. Amma mu muke fita muke nemo mutane da suke zuwa muna tallata center da na gaya maka, mutane suna zuwa suna applying, sannan a ba su form su cika, su samu su shiga har su gama.
Dokta, ya tsarin shiga wannan makarantar yake?
To shi tsarin shigan shi,
Wane irin ɗalibi ake ɗauka, ko akwai namiji, mace, yaro, ko sai ya kai wani mataki na karatu?
ni yanzu ma na zo da form nan, zan baki, zan ba Malam Sagir kuma ku cikita.
Godiya muke yi.
Na gama.
Don ki san cewa shi wannan tsarin ba sai lallai kana da wani irin ilimin makaranta ba. A'a.
Yau.
Mutum da ke kan titi, yaro da aka tara yara suna almajiranci a titi, yau za a ɗaukan su a sa su a nan wurin su koya. Ba sai ka iya karatu ba, sai ka iya rubutu ba. Dalilin da ya sa aka yi santan kenan. Saboda ka zo ka koyi sana'a ne. Sana'a kuma irin ɗaya da biyu ne a haɗa maka da shi za ka gani ƙiri-ƙiri gashi nan ka gani, zahiri za ka gani. To kin ga nan ba sai kana da wannan ba, kuma kar ki ce wai sai yara ko a'a. Yanzu akwai matan da suka zo suna koyan tela, manyan mata ne.
Yauwa.
Sun ce tuntuni suna neman irin waɗannan abu ba samu ba.
To.
So ba sai lallai wanda bai yi makaranta ba ko wanda ya makaranta, a kowa na iya yi. Ni kaina yanzu ina so na shiga na koyi kafinta a wurin.
To a Dakta, wannan
Ni kuma ina son koyi ɗinki.
Za a yi maki.
abu da ina ga ma Aisha ke ma ko kafinta zaki koya ne?
Ni ɗinki zan koya.
Ina ga cyber security ne zan je in koya. To a Dakta, tunda mun ji a shimfiɗar an ɗan fara bayyana mana ire-iren abubuwan da kuke yi. Kuma wannan kusan ko ina ne, ma'ana shine kun fanni fanni. Za ka iya mana bayanin irin fannonin da kuke yi a taƙaice?
To shi in ka duba tsarin kundin shi a fannin wannan harkan wanda National Board for Technical Education, NBTE kenan ko, su ne suke ba da takardan rajista na izinin buɗe center.
Izinin buɗe.
Sannan akwai NABTEB. NABTEB kuma su suke ba da certificate. Su kuma NABTEB ai they are registered by law. So kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya ba su dama su ba mutane wannan certificate ɗin nan. Shi yasa na ce maka in ka taɓa shi duk duniya za a gani, saboda is by law. Duk duniya za ka iya zuwa ka je ka nuna gashi nan, and then za a baka. To a cikin tsarin kundin shi wannan harkan akwai fanni daban. Amma sai muka zaɓi fanni guda biyar da muka ga ya kamata mu fara da su, su ne muka ga sun fi muhimmanci ga ɗan arewa a yanzu hakan nan. Nan gaba ƙilan a ƙara. Amma a yanzu fanni guda biyar ne. Ɗaya akwai harkan fashion kenan ko
Ɗinki.
Ɗinki.
ɗinke-ɗinke, yauwa. Sannan kuma an ce fashion and leather works ne ai. So kaga akwai ɗinki, Akwai masu yin ɗan in kana son kai takalmi ko leda jaka ko duk akwai wannan tun ai ɗinki dai in zaki wannan duk za ɗinki ne.
Ko irin su bedsheet, su fulo.
A koya maka duk wani ɗinki.
Masha Allah.
Mm.
Muhimmanci shine a koya maka yadda ake yanka, ake wannan, ake haɗawa, ka sani, ka gan shi a zahiri gashin da ake yi. Kaga akwai ɗinki. Sannan akwai harkan IT. IT ɗin kuma information technology kenan ko ta ƙunshi abubuwa da yawa ita ma.
Mm.
Kamar na ka ce kana so ka zo kai cyber security.
Mm. Mm.
A yanzu haka nan akwai wata wanda take yi a wurin
Na'am, na'am,
Da kyau.
cyber security.
na'am.
Sannan kuma kaga akwai harkan duk wannan abun da ake yi na video editing na duk under IT ne shi ma.
Ƙwarai.
Da kyau.
Akwai harkan ɗaukan hoto wanda kuma kuɗi ake samu da shi, shi ma yanzu mutane suna yi.
Mm. Ƙwarai.
To duk akwai wannan technology na su drone da su waye duk ana yi irin wannan abubuwa.
Mm.
Sannan akwai agric and agro, harkan noma kenan.
Noma.
Mm.
So kuma kaga noma shi ma abu ne da yawa.
Sosai.
Sannan banda noma akwai kuma na dabbobi.
Mm.
Banda na dabbobi kuma akwai na gine-gine, building construction kenan. To kuma building construction shi kuma ka duba ai akwai abubuwa da yawa a ƙasan shi ma.
Mm. Mm.
Akwai carpenter, akwai electrician, akwai tiler, akwai duk dai wani harka bricklayer, duka harkan gini.
Mm.
Tunda shi building construction kenan duk abubuwan da suke ƙasan shi kenan.
Mm. Mm. Mm.
So duk waɗannan abubuwan guda biyar ɗin nan dai su ne muka ce bari mu fara da su mu gani saboda mun ga kaga kamar bricklayer yanzu.
Mm. Mm.
In ka samu masu gine-gine za su ce maka samun bricklayer yana da wahala yanzu.
Mm, ƙwarai.
Eh, haka.
Saboda mutane suna gujen shi.
Mm.
Ko kuma za ka ga za a maka gini, ka ga gini ya ɗan miƙe sai ga ya ɗan karkace hakan nan.
Ya karkace. Mm.
To ka ga wannan za a koya maka yadda ake gashi nan. Ka gani a zahiri gashin da ake yi.
A zahirance haka.
Tunda in ka samu mutane za ka gani, ka duba nan ko Kwatano nan ka duba. In ka ɗauko masu gini daga Kwatano za su maka gini, za ka ga ba matsala, za su maka shi daidai.
Mm.
Saboda suna bin tsarin wannan tsarin suke bi.
Haka. Dokta, me ya bambanta cibiyar ku da sauran cibiyoyi? Saboda akwai su kamar hukumar NDE kaga tana yin irin wannan. Amma ko dan ya haɗa za ka ga jihohi da yawa akwai ofishin NDE ɗin sun buɗe duk dai don a taimaka a dogara da kai, a rage zama ba aikin yi. To me ya bambanta cibiyar ku da sauran cibiyoyin koyon sana'o'i?
Abu ɗaya ne zan gaya maki.
To dokta.
Yanda na gaya maki akwai niyya.
Eh, dedication.
Ban ce niyyansu bai da kyau ba, a'a. Mu namu niyya yanda muka yi, mun ɗauke shi ne a wata hanya da dole ne wannan abun a taimaka ma al'umma.
Eh, gaskiya.
Shi ne mafita.
Haka.
So kuma mu da muka ɗauko ta ba za mu bari a ce mun tiryan tiryan ana tafiya ba an saki a'a kawai dan an samu a'a. Muna nan muna tsari da yawa da za mu bunƙasa wannan santa. Alal misali, kamar yanzu noma. Akwai gona da through hanyar gwamnati aka samu babban gona babba wanda
Masha. Ko gona zan koma ne wadda.
To ai gwara ki koma gona saboda shi kaɗai ne gwamnati ta yarda da ki.
eh
Har da ɗinki zan yi?
A'a, ɗinki ba ta yarda ki ba.
to ka ga wannan gonan yana nan.
Eh.
Abin da za a yi shine yanzu aka samu mutane yara da suka zo suka fara neman kamar harkar noma. Alal misali a ce ma sai a ce kai yanzu kana so ka yi shukan dawa, ke za ki yi masara, ni zan yi shinkafa.
Eh.
A cikin wannan gonan sai mu ce to ɗaliban mu ku zo, kai gashi an baka hekta ɗaya, kai ma gashi an baka rabin hekta, kai gashi an baka kaza. Mu za a baka, mu baka ma iri. Ka shuka ka kula da shi komi ka gama. In ka gama mu za mu siye ta a hannunka.
Da kyau. Dama ina so in wannan tambaya.
Ka gane? A siye ta a hannunka sannan a kai ta inda ya kamata a wannan.
Mm.
So ko a wannan filin nan za akwai inda aka fidda za a yi kamar ɗan kasuwan da an ɗiba kamar processing zone hakan nan.
Mm.
Da kyau.
Wanda za a ce gashi nan. So sai na ce maka akwai tsari tsari. Ba wai mun buɗe ba ne kawai dan yanzu kawai a yi a samu amfani.
Wato ƙwarai.
Long.
Wato a duk yanda duk wanda ya ji bayanin ka Dakta zai san cewa kusan kowane gida ana buƙatar wannan cibiya taku.
Na'am.
Gaskiya.
Tabbas.
Kusan za mu ce ma mutanen Kaduna, duk da cewa zan maka tambaya akan wanda ba 'yan Kaduna ba ne za su iya samun wannan damar?
To. Kuma ka daɗa buɗewa a gurare da yawa.
Eh, za su wanda ba ɗan Kaduna ko daga Nijar ka zo za ka shiga. Ai makaranta ce.
To.
To,
Yanda yara suke tashi a nan su tafi Ingila, America, China su je karatu haka muke son mutane su ma su zo.
Da kyau.
wannan gaskiya babban alkhairi ne saboda kusan duba da cewa wannan cibiya ce mai zaman kanta, ba ta gwamnati ba ce, kuma dukkan kusan yadda tsarin Najeriya yake, duk abin da aka ce mai zaman kanshi ne sai kaga an fi inganta shi, sai kaga ya fi tasiri akan wanda za a ce na gwamnati ne.
A arewa.
A to misali wani ya ji ko kuma na san ba za ka rasa ba ka samu tambayoyi da yawa akan wannan jami'a cibiya.
Na'am.
Wasu tambayoyin za ka samu daga gwamnati ne ma, saboda wannan shiri yana da tasirin da mahukunta na kallon shi sosai.
Kuma waɗanda ake mulka ma suna kallon shi sosai da sosai. Da haka za ka samu tambayoyi daga waɗannan fannoni. Na sani bari in ajiye waɗannan tambayoyi sai in masu kallo na ba su damar su yi wannan tambayar. Amma tambayar da nake so in yi ana shine, wane lokuta ɗalibai sukan iya yi, misali adadin lokacin da za ka iya yi kafin a yaye ka a wannan makaranta?
To, wannan tambaya mai kyau ne. Yadda ka ga tsarin jami'a, haka tsarin yake. Alal misali, idan ka ɗauka yanzu a ce harkar ɗinki, mu ƙa'ida cewa mataki biyu ne, na ɗaya da na biyu, a ce ka gama. In ka zo ka shiga na ɗayan nan, za ka yi kamar watanni 3 kana yi ko 6 kana yi. Idan ka gama, akwai malaman za su koya maka a nan wurin. Sannan akwai abin da ake kira internal verifier. Wani kuma daga cikin center ɗin zai zo ya tabbatar cewa abin da na koya maka. Sannan akwai wanda zai zo daga waje ya zo ya tabbatar, external, ya tabbatar cewa abin da aka yi maka nan ya yi daidai, sannan a ce ka ci level 1, ka wuce level 1.
External kan jami'a.
Sannan ka je level 2. Level 2 alal misali shi ma a ce wata 3, wata 6. Shi ma ka yi ka gama. Shi ma wannan same process ɗin za a bi. Daga nan za a duba a ga ka ci, shi ma internal zai duba, sannan external zai zo ya duba, sannan a ce da ƙarshe a baka certificate.
Good.
To ka ji process ɗin kenan. So duka duka in ka ɗauka a ce za ka yi ɗinki, tsanani a ce ka yi shekara 1 ka gama.
Sannu doctor.
Sannan guda aiki.
To cibiyar nan na zo ina so in shiga, kamar yadda ka faɗa fom ne za a bayar. To ai ana yin amfani da abubuwa, bari mu ce ɗinki. Akwai yadi, akwai sime, akwai wani kuɗi da za a biya ne na sayan wannan abubuwa, ko in dai mutum ya shiga komai ku za ku samar mai da shi?
To, kin ga kaman tsarin da muka yi mu, za ka zo ka sai fom, 5,000 ne kuɗin fom, za ka sai fom. Sannan ɗinki nawa ake caji? Ba zan faɗa kuɗin ba, ba wani mai yawa ba ne. Kada mutane su tsorata, wallahi bai da yawa.
To ai doctor, akwai buƙatar ka faɗa saboda masu buƙata.
To in za ka zo, in za ka zo ɗinki 95,000 ne
A wannan shekarun.
na level 1.
Wato
Ok, shekara ta farko.
Ai kamar semester semester yadda ake a jami'a, za ka biya wannan semester, shi ma haka ne.
Eh.
Za ka biya.
Mutum zai iya biya lokaci ɗaya ko kuwa?
Za ka iya biya lokaci ɗaya.
Yauwa.
Mu saboda sauƙin da muke yi wa mutane, mun ce ma in za mu iya raba maka kashi uku ko ka biya uku ko huɗu ma za mu yi maka.
Yauwa.
Dan mu abin da muke so shine muga ka samu wannan takarda ka tafi.
Alhamdulillah.
Kuma ka samu ƙwarewar.
Ka samu ƙwarewan ka tafi.
Doctor, akan samu sa'a kamar yanzu cibiyar ka na alhamdulillahi akwai buƙatar Allah ya bunƙasa ta a same ta a gurare daban. Kasuwa fa, abin da nake nufi, mutum ya mai da hankali ya iya ya koya, amma sai ka ga kuma ba shi da inda zai kai a saya.
Na gode. Now shi ya sa da ni, yanda nace mashi ai ba ni kaɗai ba ne. Mu huɗu ne.
To.
Mu kuma yana da nashi fannin na ƙwarewa.
Ƙwarewa.
So abin da muke mu kuma yanzu, idan aka gama koya ma yara, mu on our own da kanmu za mu zo mu zauna da su, mu koya masu yadda ake harkar business.
Okay.
Yadda za ka yi rajista in ba ka da shi, za mu nuna maka yadda za ka tsara business ɗinka. Eh, kai ban da rajista, a'a, ya zan tallata abin da nake yi. Ka gane? A harkan kuɗi fa, ya zan yi in ina da kuɗi nawa zan saka? Gashi za mu iya baka shawara, gashi nan. Ka saka kaza, in ka samu kaza, a'a, kar ka ce da kuɗin da ka samu kawai naka ne, a'a. Sai ka kasafta shi kashi kashi, kashi maybe kashi uku.
Eh.
Ka ce wannan kashin bari in mai da shi cikin sana'ar da nake yi.
Eh, haka.
Wannan kashin kuma bari in ɗauka shine kamar salary na, alal misali. Kashi na uku kuma zan sa shi a cikin savings kenan. Saboda za ka iya zuwa kana harkar nan ɗinki ko kafinta ko wani abu, ka ga wani sabon mashin ya fito kana so ka siya. To ina za ka samu kuɗin? To a cikin kuɗin da kake samu nan ka ɗan ko ba haka ba, sai ka bunƙasa.
Haka. Saya.
So muna da wannan tsarin da za mu riƙa koya wa mutane a business side ɗin shi wannan harkar kenan. Tunda kai za ka je koya ne kawai. Amma yanzu za ka zo ka tafiyar da business ɗin yau in ka gama, kin ga wannan sai an ɗan sa mutum a kan layi shi ma.
Allah ya taimaka.
Wannan bayani naka, kamar yadda na faɗi, mutane da yawa za su zo su kasance kama daga ƙananan wanda suke duba ga yanzu kusan kwanan nan aka gama jarabawar gama secondary school. Za ka ga mutane akwai ɗan lokacin da za a ɗan tsaya kafin a ci gaba.
Kan a ci gaba.
Wannan dama ce ina ga da kusan kowane yaro ko kuma iyaye za su yi ƙoƙari su sanya ɗansu a irin wannan makaranta.
‘Ya'yansu gaskiya.
Kai ba ma iyayen ba, ba ma yaran ba, hatta iyayen.
Sosai.
Don duba ga irin yadda yanayin yake, kamar yadda ka faɗi, albashi in kai ma'aikaci ne to fa baya isar mutum. Kusan a Najeriya ne ko kuma a yankinmu ne na Afirka za ka ga mutum yake ta tunƙaho da aikin gwamnati. Mai wuraren da suka ci gaba da ci gaba za ka ga mai alfahari wanda ake ganin shi wannan shine mai sana'ar hannu. Wannan shine. To a yanzu mutane za su so su san, yanzu na kalli wannan kuma na yi sha'awar in sa kaina ko kuma in sa ɗana ko kuma in sa wani nawa ko kuma in tallafa ma wasu 'yan unguwa da suke roƙona da 2,000 da Allah kullum da safe da Allah tura mun, ina so in sa su koyi waɗannan sana'o'i. Yaya matakin yake? Ya zan fara?
Abu ne mai sauƙi. In mutum yana da waya irin naka babba, akwai website
No. No.
wanda za ka shiga ka saya form a wurin, ka biya komi da komi.
Mm.
Za a ga a nan center za a gani. Kawai ka zo ka ce ni sunana Mustapha, na biya kaza, ga receipt da na yi na payment da na yi akan online kenan ko.
Mm. Mm. Mm.
In bacin haka nan kuma za ka shiga nan makarantar ka je, tana nan akan Yakubu Avenue a Kaduna.
Mm.
Da ka shiga nan ka ce ka zo sayan form ne, nan take za a baka form ka register, shi kenan ka cika. In za ka biya ne a nan take za ka biya, shi kenan. In ma baka da kuɗi a nan za a ce to ka je ka dawo ka biya, ko kuma in kana so ka je banki ne ka biya. In za ka biya.
A ƙarshen shirin za ka gaya mana wannan website ɗin saboda
Mm.
Eh, eh.
waɗannan nesa ba sai sun zo Kaduna ba, za su duk abin da
Haka.
Ba matsala, ba matsala.
su. Kuma akwai lambar waya da ake kira ne a tambayi inquiry, ma'ana a tambayi bayanai akan yanayin
Mm. Bayani.
Akwai number.
ko to su ma za ka gaya mana su a ƙarshe, malam.
Za a gaya mana. Dokta, ana kan yi hutun makaranta.
Na'am.
Yara su zauna a gida kamar wannan hutu da aka yi wurin sati 6. Shin akwai wani tsari da cibiyar nan taku take da iyaye za su riƙa kawo yara su koya? Saboda za ka ga akwai yaron da shi fa ƙwaƙwalwarsa ba akan karatu take ba.
Tabbas.
Amma saboda tsarin da muka taso za ka ga iyaye an nace ya faɗi an kuma maimaita mai, amma da an sa shi a sana'a sai ka ga fikirarsa ta yi. Shin akwai wani tsari da cibiyar ku take na ganin cewa in an yi hutun nan, tunda tsari ne kamar za mu ce na semester system, to wannan ɗan sati 6 ne ya shiga, in an yi hutu ka je ka yi koyi kaza abin da yake so, tunda kuna da shi da yawa. In an koma makaranta ya koma, in ya dawo ya ci gaba, ko ba cibiyar?
Akwai wannan tsarin, amma injin shine wannan karan mun yi amma ba mu samu mutane ba.
Mm. Mm. To ko rashin faɗakarwa.
A'a, yanayin ƙasa ne, ba maganar ƙarya a cikinta.
Mm.
Tunda za ka zo ka biya 30,000 alal misali.
Mm.
Yaronka ya zo ya yi koya abu maybe na sati 6 ko sati 4.
Mm. Mm.
To ba kowa ne zai iya cire kuɗi a wannan marar da muke ciki ba ya zo ya kawo yaron shi. Kuma maganar da kika yi yana da kyau yara su tun daga ƙananan su.
Ƙarami, eh.
Bari in baki labarin wanda ya faru shekaran jiya.
Mm.
Akwai ɗan ƙanwata, sai da na zo sai ya ce mun shi fa yana so ya yi nashi game ɗin.
Eh.
Wai akwai wani game da ake kiranshi Minecraft. Ban san menene Minecraft ba.
Mm. Mhm.
Sai ya ce mun yana so ya nashi. Sai ya ja ni gefe ya nuna mun gashi ya tsatsara a littafi nan, gashi nan za ka iya yin player ɗaya ko player biyu, za ka iya ƙara wannan, za ka iya ƙara.
Wato akan wanda ake yi zai ƙara wa nashi.
Zai ƙirƙiro nashi.
Eh, zai iya ƙirƙiro nashi. Sai na ce mashi da gaske? Ya ce mun eh. Sai ya ce mun to kuma
Mm.
to akwai wani da muka yi aiki da shi, ya yi aiki da ni, sannan kuma yanzu yana Ingila yana aiki harkar IT ma yayi.
ICT. Mm. Eh.
Sai na koma gefe sai na kira Nuhu.
Mm.
Na ce Nuhu, eh, ga wani yaron ka nan yana da tambayoyi da yawa.
Mm.
Sai na ba su waya suka yi. To maganar da kika yi kenan, kin ga wannan yana da tunanin gashi ya tsara a littafi ya zazzana, ya rubuta step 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 step.
Mm. Gashi yaro.
Wanda ƙasashen da suka ci gaba da haka fa suka ci gaba.
Idan haka.
Da haka suka fara kuma shekarar shi ne bai kai shekara 10 ba.
To.
Ka gani ko?
Sai na ce mashi to shi kenan. Yanzu yana kullum yana damuna. Shi muka yi magana da wancan sai ya ce zai samo mashi abin da zai rinƙa yi ko ta kan YouTube hakan nan yana kallo ya gane ya san harkar coding ɗin nan, in ya fara daga nan zai iya yi.
Mm. Ya koda.
So ya dai ba shawara iri iri. To ka ga yadda hakan ne maganar da kike kenan.
Mm.
Daga haka ake farawa kuma.
Kuma yana da ƙarami ya fara yana yi ya ci gaba, sai ka ga ba ruwan shi da wani gwamnati.
Yes. Abin da ya gaya mashi kenan ma ya ce mashi ka ga yanzu da ya gaya mai ya ce ka ga da yayi wannan tunanin yanzu ko da ɗan ƙari kaɗan ne zai akan wanda ake da shi yanzu, ka ga ya canza wannan.
Akwai yara masu ƙwaƙwalwa.
Ya ce kuma in ya kawo kan hanyar, in ya fara tafiyan ne daga nan ne zai samu iri iri da zai bunƙasa abin da yake so har ya samu ya fidda na wani abun da za a yi zuwa gani daga baya a ce shi ma ya gashi yayi wani abin gwaninta.
To. Iri-iri ƙwaƙwalwa ta daɗa buɗa.
Wannan abun sha'awa ne sosai. A to amma yanzu a dakta zan so in ji, duk da ka ɗan fara bayanin Daga farko, amma baka yi shi yanda za mu wadatu ba.
To.
Wannan kuna nasaba da ita wannan gwamnatin tarayya, ko kuma akwai wani ƙoƙarin da suke yi na kawo muku mutane ko kuma ku kai musu? Ba wannan ba kaɗai. Ta yaya ko kuma wani tunani kuke gani da shi nan gaba ta ganin cewa wannan cibiya ba wai a Kaduna kaɗai ba, ta shafi kusan yankin arewa, saboda nan mu muka fi sani ko kuma muka fi so ya ci gaba. Ba wai ba ma son kuɗin ya ci gaba, amma mu fi su cin gaba, mun fi sani, mun fi son haka. Ta yaya kuke ganin zaka, wani tunani kuke da shi nan gaba dangane ganin cewa wannan cibiya ta bunƙasa?
To, ka sani mu ƙalilan ne, mu huɗu ne. In ka duba kuma arewacin Najeriya jiha 19 ne.
Misali kafin idan wani haka yana kallon shirin nan ya yi tunanin cewa yana da kuɗinsa ko kuma yana da jama'a, yana so ya shiga cikin wannan tsari don ganin ya taimaka muku kumfiyan da kuke.
Eh. Na'am. Eh.
Shin akwai irin wannan damar?
Eh to, taimako iri-iri ne.
Eh.
Taimakawan da zai yi ya kawo al'umma su zo su yi kawai. In kuma yana so ya buɗe ne, ya zo mu zauna, za mu ba da shawara gashi gashi gashin da ake yi, abubuwan da muka yi za mu taimaka mashi ma har ya kai. In ma yana son kamar ko consultancy ne, za mu iya zuwa mu je mu mashi nan mu ce gashi nan ai ga yanda za ka yi, ga abubuwan da za ka yi. Ka gane?
Mm.
So in akwai masu kuɗin da suke so su yi, yana da kyau. In son samu ne kowane jiha ace akwai ta.
A gaskiya.
More than one, fiye da ɗaya ma.
Gaskiya.
Mm.
Saboda kamar yanzu ka duba Kaduna, ƙaramar hukuma guda 23 ne. Yanzu na baka na ce ka tashi daga Sanga, samu naka aiki yana ko ka je Birnin Gwari.
Sosai.
Tabbas.
Ka gane? Babban garin babba ne. So dole a samu fiye da ɗaya ma. So abu ne wanda mutane kar ka ji kishin cewa ni kaɗai nake da shi. A'a, akwai al'umman, akwai su. Ko guda biyar za a buɗe a Kaduna, kowa zai samu abin da zai samu yana yi.
Ba za ta yi yawa ba. Gaskiya.
So abu ne wanda akwai masu kuɗi da suke so su yi ko su kawo ɗalibai a wurin mu ko su nasu su buɗe nasu ne su zo mu tallafa mu ga yadda za a zauna a samu fahimtar yadda za a taimaka masu ma su samu su buɗe.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Dokta, an shiga makaranta.
Na'am.
Shin ka san irin wannan makarantun zan iya cewa a ni kawai na girma, Sagir ya girma, kawai duk abin da na ga dama zan yi. Akwai wani tsari ne na ƙarfe 10 ake zuwa, dole fa ka zo ƙarfe 10. Ƙarfe 4 ake tashi, ƙarfe 4. Wannan ita ce doka, ba a yarda da wata irin kamar akan ce shiga dress code misali. Kar kawai mutum ya ce ai mu duk 'yan ajin mu haka dai, ka san al'amari ne an haɗu tarbiyyarsa da gidansa.
Tabbas.
Shin akwai wasu dokoki dangane da in kana cikin makarantar nan ko a matsayinka na ɗalibin wannan makarantar cibiya, saboda in ka fita ido ne kuma wakili ne na wannan cibiya?
To ai yadda na gaya miki da farko, akwai dalilin da ya sa muka yi wannan abu.
Mm. Mm.
Ba wai kawai mun yi tunani ba ne kawai ta yaya za a samu kuɗi, a'a.
Mm, mm, mm.
To akwai tsari.
Yauwa.
Akwai tsari. In ka shigo ɗalibi in fact har form za a baka na me ake kiran shi kamar discipline kenan ko da za ka cikita a baka.
Yau. Eh.
So akwai tsarin da ke magana wanda in ka zo yadda yake ga makaranta ce maki haka yake, za ka zo ƙarfe kaza ka tashi ƙarfe kaza. Kowane abin da za ka yi yana da time.
Mm, mm.
Akwai lokacin shi. In za ka yi ne za a ce alal misali yanzu a ce in kafinta ne za ka yi, a ce za a koya maka polishing itace ne yau ko kuma akwai abin da za ku yi.
Mm. Mm.
In minti 30 ne, akwai na minti 30 za ku yi shi.
Mm, mm, mm.
So akwai wannan tsarin na lokaci lokaci da za a yi kowane topic za a ɗauka.
Mm.
Sannan kuma akwai lokacin da ake buɗewa, akwai lokacin da ake kullewa.
Haka.
Yauwa.
Dakta, ina ga masu kallo za su so su yi maka tambayoyi kamar yadda na gaya maka ko kuma ka faɗi a cikin shirin, ba fa mu kaɗai za mu yi maka tambayoyi ba.
To.
Saboda masu kallo daga gidaje suna da shirin ainihin wato fara kira don yin tambaya, don neman ƙarin haske ko kuma so su san wani abu tattare da ainihin wannan cibiya.
Eh.
Masu kallon mu, yanzu lokaci ya yi da za mu ba ku wannan dama. A bisa tsari za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu yi ƙoƙari mu buɗe layukanmu ba don komai ba don ku samu damar yin kira. Don haka ku dakace mu.
Najeriya
Na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirin tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ka tsinkayi shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne a inda muke tattauna akan maudu'i na koyar da sana'ar yi, wanda muka gayyato ɗaya daga cikin ainihin wato masu ruwa da tsaki akan wannan harka, wato Dr. Mustapha, wanda suna da cibiya da suke wannan koyar da sana'o'in yi na ainihin wato mutane baki ɗaya ga mai sha'awa, wanda yake bayyana mana irin abubuwan da suka ainihin wato yi Da kuma abubuwan da suke yi da kuma abubuwan da za su yi. Za mu ji har da irin nasarorin da suka samu da kuma irin yadda suke hasashen shirin nan gaba kaɗan, nan da ba da shekara da yawa ba. Yanzu dama ta yi da za mu ba ku layi ko kuma za mu buɗe layi don ku yi tambaya ko kuma neman ƙarin haske ga cikin wannan shirin. To amma kafin mu buɗe layin, shirin Fashin Baƙi ya yi tattaki ya shiga wannan makaranta don gane ma kansa ko kuma gani da ido irin abin da Dr. Mustapha yake faɗi, ya abin yake. Mun yi hira da ainihin wato su wa'annan ɗalibai, kai ba ma ɗaliban ba, har da malaman su don ganin yadda tsarin yake. Bari kuma ku gani da idonku, don haka ku jira mu.
Da other skill centers, domin nan muna amfani da NSQ. To shi wannan NSQ ɗin curriculum ne daban, ba irin wanda aka sassaba ba, shine yasa muka zama unique. Shi wannan curriculum ɗin da muke amfani da shi 80% practical ne, wato za a koya musu yadda za su koya su a wannan fannin ɗinki ɗin, za a koya musu daga kan design. Wato ka san wani lokaci gwara wani gurare ana koyarwa ba a yin practical sosai. So mu nan sai mun yi drilling mutum, mun koya mishi practical, ya iya su yanka da kyau, ya iya first ma sai an koya mishi pattern drafting. In ya iya su drafting, kafin nan sai a koma hands on. Ka koma hands on din, sai a zo a koya musu yanda iya siyan material daga kan zare, daga kan yadi, zaka ma san color combination, duka duka.
Guraren ɗaukan hoto da kuma Great Skills Academy. Su baki ji sunan ba, Great Skills Academy, wancan kuma wuraren ɗaukan hoto. So bambancin shine akwai yanda in aka koya maka hoto, wannan za a koya maka da sauri-sauri, a ai kaza ne kaza, a nan za a baka in details. Bayan in details, in banda riƙe handling camera ɗinka da yadda za ka yi treating su haske da komai, sannan za su zauna su baka ilimin editing, wanda a cikin duka abun da ya ƙunshi harkan hoto, to babu inda ya fi mahimmanci kamar gurin editing ɗin nan, because in ba za ka iya fitar da details ɗin da yake cikin abun da ka ɗauka ba, gaskiya akwai matsala. And that is why na yi choosing ɗin Great Skills Academy, because I know it is the best.
Sauran wuraren koyon ɗinki ba kyara, ba tsawwalawa, komai za ka yi koya cikin kwanciyar hankali.
To kun ji kenan kaɗan daga cikin ainihin wato abin da muka ɗan leƙa a wannan makaranta, muka ɗan tattauna da wasu daga cikin malaman da kuma ɗaliban a irin abubuwan da ake koya masu. Yanzu dama ta yi da za mu buɗe muku layin. Lambobin da za ku kira mu a cikinsu kamar kullum su ne 08095444800. Zan maimaita: 08095444800, kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Sannan kuma akwai wata ma, 08036911278. Ita ma zan maimaita: 0803911278. Muna da ƙa'idoji da kuma dokoki da har kullum muke bayyana su. Ƙa'idojin kuma shine duba ga yanayin da akwai 'yar tazara a tsakaninmu da talabijin ɗinku. Kai da kake kallon mu yanzu, maganar da muke yi sai mun gama ta sannan kai za ka ji ta. Don haka idan kai samu layi, kar ka saurari talabijin, ka saurari ta wayarka. Za ka same mu kai tsaye, za mu ji ka kai tsaye. Alabashi bayan ka gama tambayoyinka sai ka koma nan ma za ka ji muryarka kuma da dukkan bayanin da ka yi a cikin talabijin ɗin. Sannan kuma a yi ƙoƙari duk magana da za a yi, a yi magana mai tsafta. Ba mu yarda da cin zarafi ba ko kuma kiran sunan wani ko kuma wasu abubuwa da suka shafi wannan. Duk kalaman da ka yi, kai ke da alhakinsu, ba hukumar gidan talabijin ta ƙasa ba. Za mu ƙara maimaita layin kafin mu maka tambaya: 08036911278, 08036911278, sai 9544444800, 08095444800. Allah ya samu dace. Dr. Mustapha, a cikin misali yanzu akwai kila batun kafintoci, kafinta, don na ga kafi sha'awar kafintan nan, kana maimaita kafintan nan.
Mm.
To amma muna da ƙwararrun kafintoci da sun daɗe suna wannan sana'ar. Sai suka ji ko kuma irin waɗannan bayanan naka. Takarda tana da muhimmanci. Sannan kuma ƙila ya tunanin yana da buƙatar ƙara gogewa da zamani saboda fasahohi na kullum suna ƙara fitowa. Shi ƙwararre ne, yana aikin ba yanzu zai fara ba. Kuna da irin tsarin ɗaukan waɗannan ko koya abin yake?
Akwai tsari irin wannan. Shi ma yana cikin kundin tsarin bayyana wannan ilimi wanda under law ne.
Mm.
Mm.
Ana kiran shi recognition for prior learning, wanda suke da ilimin gaba kenan ko wanda ya riga ya iya ko tela ko kafinta ko electrician amma bai da certificate.
Mm.
Mm.
To zai iya zuwa shi ma a yi mashi register, amma shi bai ɗauka tsawon lokacin da kamar ni zan ɗauka ba.
Mm.
Mm.
Tunda ni ai ban iya ba. Daga farko zan fara. Shi zai zo ne a zo a gwada shi a ce to a ce ka iya kafinta, shekaran ka ce shekara na 10 ina yi, to shi kenan.
Mm.
Level 1, level 2 za a gwada ka, ko level 3 ne za a gwada ka, level 1 a gan ka ci, to level 2 ma a ƙara gwada ka, level 3 a gwada ka, shi kenan. To daga nan sai a baka certificate.
Mm.
Shi ma zai bi wannan process ɗin da za a zo a ce okay, daga ciki za a bincika gani abin da aka koya maka ka yi, wanda ke ciki internal zai zo ya external ma zai zo ya sake duba ya gani.
Mm. A tabbatar.
A tabbatar cewa ɗin haka ɗin ne, sannan sai a baka certificate ɗinka.
Mm.
Ka tambaya akan sai dai zan so ka ƙara abin bayani akan ta. Misali, wane irin shekaru kuke ɗauka? Misali yanzu mutum ya ga ya kai shekara, ya daɗe, ya girma a cikin aikin, ya kai wasu shekaru, kuna ɗaukar irinsu ko matasa kawai kuka ɗauka?
To, masa idan ka zo za mu ɗauke ka.
Ai ni ina cikin category na matasa har
Mm.
In ka zo za mu ɗauke ka.
yanzu.
Eh to, ka san shi ilimi ne.
Mm.
Mm.
Lokacin da na yi digiri na biyu bayan na farko da muka yi graduation, sai ga wani mutum aka ce ya zo ya yi doctorate, aka ce a man of 86.
Mm.
Mm.
Na tsamma a haife shi 1986 ne.
Mm.
Mm.
Ban san cewa a lokacin shekarun shi 86 ba. This was 2004 kenan.
Mm.
Ya zo ya yi digiri doctorate.
Mhm.
86 years, shekara 86 a lokacin ya gama.
Mm.
To aka ga ilimi shi ba babba ba yaro.
Mm.
Mm.
Wani yana ganin kawai shi abin da zai zo ya yi don a ce shi ma yana da shi.
Mm.
Ba laifi ba ne, ko babba ko yaro zai iya zuwa. Sai dai abu mu arewacin Najeriya akwai ƙalubale da ake da shi, za ka ga yara ƙanana suna almajiranci.
Mm.
To makaranta ce wanda za su iya zuwa su zo su koyi karatu.
Mm.
Ko ya yaro yake ka kawo shi za a zo a ɗauke shi, a sa shi a hanya.
Gaskiya sana'a.
Za ka ga wani maybe yana shekara maybe 8, 9 an je an wurgar da shi a wani wuri hakan nan, zai iya zuwa a iya kawo shi nan inda sarari.
Mm.
Za a kawo shi nan maybe cikin shekara 1, shekara 2 ya gama, ya goge shi ma ka ga daga nan, za a ɗan sa shi a hanya kuma zai dinga samun mutane za su rinƙa zuwa suna maybe ganin abin da yake yi har ya samu ya su fara siya ko zuwa yana musu aiki.
Doctor, da muke dakon kira ko ya shigo, ina so in maka tambaya.
Na'am.
Akwai kuna da shirin bunƙasa wasu ɓangarorin bayan wannan ɓangarorin?
Eh, na yi bayani ɗazun ai.
Okay.
Mm.
Na ce but waɗannan da muka gani su ne muka ga cewa su ne muhimmanci yanzu da ya kamata a ce an ba su muhimmanci a bunƙasa su hakan nan.
Mm. Idan ina so in koyar a makaranta zan iya. Wane mataki mutum zai bi ku tabbatar cewa eh wannan malamin ya cancanta?
Ya kuke ɗaukan malaman naku?
Mm.
To,
A jami'o'i kuke tsamo su koya? Dan na ga wata yadda take bayani, kai da ganin ta san abin da take yi.
yadda ake na'am.
Gaskiya.
Eh to, ka san maganar gaskiya ba kowa ba ne.
Mm.
Tunda akwai certification wanda su NBTE nan da NABTEB suke bayarwa ma malaman.
Mm. Okay.
So shi kanshi malamin sai ya je ya koya, ya zama ƙwararre
Mm. Mm. An tabbatar.
Mm.
sannan ya zo ya koyar. So ba wai za ka je ka ce dan kai ka iya kafinta kawai ka zo ka yi ba, a'a. Ɗazu kuma kin yi maganar cewa an samu ci gaba hakan nan.
Mm.
Kaga kamar yanzu harkar kafinta, za ka ce na sa kafinta gaba, but
Mm.
Na.
Eh.
yawanci za ka ga yanzu inda aka ci gaba ba a cika amfani da ƙusa ba.
Gaskiya. Mm.
Akwai wanda za a haɗa, za a yanka katako, a yanka katako ka ga ya shiga ya zauna
Mashin.
Gagam.
katakam irin wannan. Kaga duk wannan ci gaba ne da ya kawo shi ai, amma
Kuma duk kuna da wannan kayan.
Tsarin.
akwai mashin, ai kin ga mashin nan iri iri gashi nan, kin ga za ki yanka abubuwa.
Masha eh.
So shi wannan ilimi daban wanda za ka gane cewa Yanzu alal misali ko gado ba ka so ka amfani da kusa, ya za ka yi? So akwai wanda za ka yanka katako, ka yanka katako don ya samu ya shiga ya zauna, kuma ba abin da ya same shi.
Yanzu haka mafi yawanci da zarar an buɗe irin waɗannan ko kuma kana buƙatar tallafawa, za ka ga idan ka waiwaya ka ga mabuƙatan su ne, za ka ga mafi yawanci mata ne.
Allah ya taimaka.
Saboda mata akwai da dama wanda suna da marayu ko kuma babu mijin ko kuma akwai ma mijin amma kuma abin da yake nemowa ya kawo bai isa yanda za a abunan ɗin shi.
Ba isa.
Shin kuna da tsari irin na wannan matan aure ne ko kuma a mata ne da ake so a tallafa mawa su koyi wannan sana'a don ganin cewa su ma sun tafi da yanda ake so?
To gaskiya ba wannan tsarin a yanzu. Ka gane ai kamar makaranta ne ce maka. A jami'a yanzu ba za a ce gashi an buɗe jami'a saboda matan aure kawai su ba, a'a.
Kawai ba.
Amma kowa zai iya zuwa. Kuma abin da zan gaya mutane shine kowa da zai zo za a ba kowa darajar shi da girman shi.
Eh. Da akwai dokoki.
Ko yaro akwai dokoki, ko yaro ne ko babba ne, kowa zai ɗauka kai kanka yanda ka zo da kanka, yanda ka kawo kanka haka za a yi. Akwai dokoki da tsari.
Assalamu alaikum.
Mun samu mutum na farko. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
To sunana Muhammad Ali da Katsina.
To Muhammad Ali, muna tare da kai.
Muna wa Dakta barka zuwa da kukan kuma su wannan shiri, muna muku fata alkhairi.
Muna amsawa.
To ina da tambaya guda biyu ga Dakta zuwa uku.
Na'am.
Na farko dai, kamar irin wannan acquisition skills da suke da shi a Kaduna, akwai shi a Katsina, za ga na jiha amma shi mallakar gwamnatin jiha ne. Za ga yara ana tare, makaranta ce kyakkyawa ta komai da komai, amma ana koma yaran sana'o'i amma ba su sai gansu da yawa, ko dan saboda abin kyauta ne ake ɗauka abin, sai ga su sati, wata 2, wata 3 sun gama su koyi komai ba, kuma ba su da abin da za su iya yi su magance wannan matsala.
Na'am.
Har yanzu dai ana nan yadda ake dai ake hai, amma baka da kayan aiki, baka da jari, ba mai tallafa maka, ka koma dai da ka koma dai a da yawancin ɗan alatsin kawai suke amfani da shi.
Mm. Mm.
Shin su Dakta, miye bambancin wannan hukuma ko mun ce wannan cibiya tasu da irin ta gwamnatin jiha nan da yake nan? Na biyu kuma, ta yaya za ka iya kawo yaronka tun da mu kamar mun jihar Katsina ta yaya akwai ɗan nisa zuwa Kaduna, ga kuma wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama, za ka yi wani irin, shin a makarantar ta kwana ce ko kuwa je ka dawo ce? Kannan kuma akwai ƙudurin cewa irin wannan ciyar mai kyau an buɗe shi jihohi yadda za mu yi ɗan samun sauƙi na maganar halin rayuwa na yaran nan su koyi sana'o'in nan, mu iyaye su riƙa biya da kansu, kamar da ya ce na biya za a ɗan biya da wani abu ne, nawa kuma ake biya, kuma wata nawa ake yi ko shekara nawa ake a gama?
Mm.
Shi ne tambaya ta.
To wannan tambayoyi kai ai sun wuce uku, sun kai biyar ma. Mun gode ƙwarai.
Ga kira nan kuma.
Mun gode, bari mu. Hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Muna tare da kai, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Manga Jatau, ina kira ne daga jihar Gombe.
To Manga, muna tare da kai.
Muna jin daɗin wannan shiri da kuke kawo mana.
Na'am.
Mun gode sosai ƙwarai, sannan kuma muna wa shi babban bako barka da safiya.
Yana amsa.
Akwai ina da tambaya ne guda ɗaya, saboda ni na jima ina tunanin irin wannan abun tsarin ma akan nawa 'ya'yan, saboda yanayin yadda aikin gwamnati ya koma.
Mm.
So ina tunanin cewa tun suna gama kaman secondary school ya kamata a ce a ɗaura yara akan sana'a. To amma wannan bayanin da babban bako yayi, ina son tambaya daga wani shekara ne yara suke iya enrolling a wannan
Mm. Makaranta.
tsari nasu?
Mm.
Akwai tsari na kasa da 'yan secondary, ko kuma sai ka kai wani sai bayan secondary, ko kuma wani kiman ka kai wasu shekaru wanda za ka iya fara? Sannan a koyaushe ne ake sai da fom ɗin, ko kuma akwai lokaci-lokaci ne ake ɗaukan yara? To shi ne tambayar da nake da shi.
To wannan tambaya ce mai amfani sosai matuƙa. Kuma na ga Dakta yana ta rubuta, don haka ka saurari ansoshin tambayoyinka yanzu. Mun gode ƙwarai.
To mun gode.
To mun gode mu ma. Dakta bari ya amsa waɗannan tambayoyin guda biyu alabashi ko kuma waɗannan tambayoyi don sun wuce biyu.
Sun wuce biyu.
Kuma na ga duk ka rubuce su. Me za ka fara cewa?
To ga Muhammad Ali daga Katsina ya yi maganar cewa gwamnati tana da irin wannan a Katsina, na san da shi.
Mm. Mm.
Akwai hukumar da ake kiranta Kaseda, wanda a Kaduna State ni na riƙe Kadeda, kuma ni na sa wannan law ɗin nan
Ƙwarai. Mm.
Da kyau.
na kai har aka kai a hukuma aka canza mata suna.
Mm.
To Katsina ma sun yi irinta.
Mm.
So ita kuma ES ɗin na san muna ɗan magana ita, na san suna da irin wayannan irin wannan cibiya a can Katsina. To maganar da ya cewa shine menene bambancin namu da su ko?
Mm. Mm.
To ai ita na gwamnati ne.
Mm.
Mu kuma wannan namu cin gashin kanmu muke yi. So bayan za ka yi in harkan a samu bunƙasa ne, gwamnati za ta fi mu. Tunda inda gwamnati za ta ɗaga takarda ta rubuta ta tana neman tallafi ko da ƙasan waje ko daga ina a raya wannan cibiya, za a iya yi.
Mm.
Mu kuma inda za mu bi suna da yawa.
Mm.
To wanda ya magana nisa ko boarding ne ko kuma ko je ka dawo ne, namu gaskiya je ka dawo ne.
Mm.
Amma idan alal misali in gwamnati ne take so ta kawo yara nan maybe daga wata jiha, maybe kamar daga Katsina ɗin, za a yi masa arrangement na wurin kwana
Mm. Mm. To.
Na tsawon
lokacin za su yi, sannan a rinƙa kawo su. Duk a cikin za a isa a cikin kuɗin su a yanke masu ga kuɗin kwana za a ba yaro, za a biya ma yaro ya rinƙa zuwa yana koya. Kuma ya yi tambaya ko nawa ne. To shi inda na faɗa akwai fanni biyar ne dama. To kowanne kuma akwai kuɗin shi daban daban.
Mm.
Alal misali duka duka dai ba wanda ya wuce 150.
Mm.
Ba wanda ya wuce 150,000. Gaskiya ba wanda ma ya kai 150, gaskiya babu.
Kyau. Mm.
Kaga za ka yi maybe a ce level one za ka biya, akwai wanda za ka biya 95, akwai wanda maybe 110 za ka biya kawai.
Mm. Mm.
Ina ga 110 ma I think ina ga shine kaman
Mm.
highest.
highest ɗin da mutum zai biya na level one.
Mm.
Mm.
Level level ne.
Mm.
To kuma duk a cikin level ɗin ban tsamma akwai wanda ya wuce three ko four ba ma.
Da kyau.
Babu, babu.
To Allah ya taimaka.
To ya batun tambayoyin.
Sai ɗaya tambayar da Manga.
To na nan Manga daga Gombe kuma ya ce na tunanin yaran shi.
Mm.
To gaskiya wannan tunani ne mai kyau. Tun da na faɗa da farko nace ni da na sani ma tun da na yi digiri na farko da na ajiye.
Mm.
Na je na yi wani abu.
Mm.
So magana kowanne daga wace shekara ne. Wannan ya rage ga iyaye, ya rage ga mutane. Shi makaranta ba na kowa ba ne. Na koyar a jami'a sama da shekara 15 yanzu a Najeriya da ƙasan waje.
Mm.
An za ka ga ɗalibai kamar mu alal misali a Najeriya, za ka ga an turo yaro saboda ai certificate ɗin nan kawai ake ganin ita ne mafita.
Mm.
Mm.
Yaro bai da basira na fahimta amma za ta sai ya je makaranta. To a yau in na tashi na ga cewa ni na kula cewa yaro na fa bai da fahimta ko basiran karatu, zan bar shi in gani in ya kai shekara 4, shekara 5 ko iya adadin da nake ga zan iya sa shi a ciki sai in kai shi ya zo yayi.
Karatu.
So ba wata shekara za a yi, but ya rage ga iyaye ka ga cewa yau daga shekara kaza zan kai yaro na ya je koyi sana'a.
Mm.
In ka duba yadda ake na system na apprenticeship da ake, za ka ga ɗan yaro yana kafinta ko yana makaniki ko
Mm. Mechanic.
Mm, mm, mm.
yana kanikanci a shekaru. So wannan duk ya rage ga iyaye. So ba wani adadin shekaru za a ce za ka kawo mutum ya zo ya koya.
Dokta, duba da yanayin rayuwa, musamman mata, wata an mutu an barta da yara marayu, sha'ani dai na rayuwa, sai take so ta zo ta koyi sana'an nan, amma ba ta da kuɗi.
Na'am.
Akwai wani tsari da kuke na duba ku tabbatar haka ne ku ɗan ba su rage akan wancan kuɗin ko kuwa?
To duk ba abun da ba zai yiwu ba.
Iya yiwuwa ba.
Mm.
Mm.
Kin gane? In har irin akwai irin wannan, na tabbata za a samu maslaha a ciki.
Mm.
Ba zai gagara ba. A zo a tabbatar a ce gashi nan maraya ce tana so ta tsaya a kan kanta ne ba mai taimaka mata.
Mm.
Ba za a rasa ba. Shi yasa muke kiran masu kuɗi su zo. In kana da kuɗi ka zo, akwai mutane hakan nan.
Gaskiya.
A zo a taimaka masa. Yanda na gaya muku, hannu ɗaya bai ɗaukan ɗaki.
Mm.
Mu iya ƙoƙarin da muka za mu iya kenan mu buɗe wannan mu tabbatar kuma abun da mutum ya zo koyan nan ya same ta
Ya koya.
Mm.
yanda ake yin ta ya koya. Ka gane? To in kai kuma ma sai kana da kuɗi za ka zo ka ce a kowace shekara za ka kawo mutum 10.
Mm.
Alhamdulillah.
Mm. Gaskiya.
Ke ma ki zo ki ce kin kawo mutum biyar, alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Mun ga wasu cibiyoyi da suka taɓa yin kusan irin waɗannan wanda wasu na gwamnati ne. Bari mu fara bayar da misali da na gwamnatin. Ƙalubalen da aka fi fuskanta shine da zaran an yaye ɗaliban nan an koya musu aiki da wasu na'urori waɗanda suna da tsada.
Na'am.
Wanda idan aka sallame su in ba wannan gurin fa ba za su iya sayan waɗannan na'urorin ba.
Mm.
Kuma Kusan zan ce cibiyar ku, bisa ga yadda muka ga al'amuran, kusan digital ce. Ma'ana duk waɗannan abubuwan kayan aikin da kuke amfani da su kaya ne masu kyau kuma masu tsada. Idan mutum ya gama, akwai wani tsari da kuke da shi na ganin ya mallaki irin wannan, ko da a bashi ne ko da wani tsari ko kuma wani haka, ko kuna ƙyale shi ne ya je fice kanshi?
Yadda na gaya maka, mun buɗe shi da niyya ne na farko kenan. Sannan kuma akwai plan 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 da ake da shi. Na ɗan baka sata ansa na gona. Kamar irin wannan yanzu, nan gaba in Allah ya taimaka mana, abin da muke so shine idan ɗalibi ya gama yana so ya je ya tsaya a kanshi da kanshi, za mu samu sarari ko mu riƙe hannun shi mu kai shi inda zai samu tallafin, ko kuma in Allah ya tallafa mana mu muna shi za mu iya ba da bashi wanda yaro zai rinƙa nashi yana biya a hankali a hankali. Kaga amfanin irin su microfinance bank kenan, amfanin irin su Bank of Industry kenan, ba ya kiran shi bankin masana'antu kenan. To irin wayannan akwai mutanen da zaka zo suna da wannan za su je, amma yawanci matsalar da ake samu shine ka'idojin da mutum zai cike ta kafin ya samu wannan shine matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Sani daga Kaduna.
To Muhammad Sani, muna tare da kai.
Ina yi ma babban bakonmu Dr. Mustapha barka da zuwa.
Yana amsa.
Sannan Sagir mai gabatar da shiri da Aisha duka ina wannan lokaci.
Muna amsa.
A wannan maudu'i ne mai kyau da ake tattaunawa duba da halin da arewacin Najeriya ke ciki.
Na'am.
Sai dai tambayar da nake so in yi ma dakta, manufarsu dama shine domin a fitar da arewacin Najeriya daga halin da ya shiga.
Na'am.
Shin akwai wani tsari da suke yi na tuntuɓan kamar shugabannin ƙananan hukumomi da kuma gwamnonin jihohi wajen ganin sun kawo mutane cibiya, wannan cibiya, domin a koya musu wannan sana'o'i, duba da cewa za ka iske cewa ɗimbin matasa ga sunan suna ta gararan ba a kan titina ba abin yi? Shin idan aka tuntuɓi gwamnatocin jihohi ko kuma na ƙananan hukumomi su rinka kawo mutane suna ɗaukar nauyinsu ana koya musu sana'o'in nan, a ƙarshe suna ba su ainihin kayayyakin aiki da jari da za su je su kafa waɗannan sana'o'i, ina ganin hakan zai taimaka domin rage matsalan da ake ciki a halin yanzu a arewacin Najeriya. Lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai, dakta zai muka bayani. Dakta, kaji.
To Muhammadu Sani.
Kafin Muhammadu Sani din, dakta, ka fara bayani akan kana cikin yi na dan saboda yanzu da yake lokacin na masu kallo ne, da zaran kira ya shigo nakan dakatar da komai in ɗauke shi saboda lokacin su ne. Kana bayani akan ta hanyar yadda kuke musu jagoranci su samu do baka karasa bayanin ka ba, zan so ka karasa wannan bayanin.
To yadda na faɗa kawai za mu iya maka iso. Maybe in kana so ne za mu iya saka akan layi mu gani, mu je ma mu ce gashi wannan ɗalibi ne yayi kaza ya kaza kaza, ga tallafin da yake nema. Ala misali in a wurin ko irin ƙananan bankuna ake kira microfinance bank kenan, in nan kake neman tallafin, in kuma a bankin masana'antu ne, duk za mu iya rubuta mu gani.
Ku tsaya mashi ma.
Mu tsaya mu ce gashi nan dai ɗalibi ya gama, gashi nan a samu a tallafa mashi. But yanda na gaya maka, mu kan muna tunani nan gaba wanda a wurinmu za a ɗan samu sararin da za a ba shi tallafin da zai samu ya kafa nashi, ya so daga baya rinka biya a hankali a hankali.
To je ka lambar magana ta mutumin Kaduna.
To yayi magana ne akan haɗa hannu ko da ƙananan ciyamomi na ƙananan hukumomi ko da kuma da gwamnatin jihohi. To
har ma da masu shirin takara irin na siyasa.
To ka san shi irin wannan kwalliya ke biyan kuɗin sabulu aka ce. Mu mun buɗe, muna aikan mu yadda ya kamata. Idan kai ɗan siyasa ka ga cewa kana so ka tallafa ma mutane, ka zo ka kawo su, za a tallafa musu. In gwamnatin jiha tana so ta yi, yanzu hakan nan muna da meeting da akwai ministry na business innovation a Kaduna, mun rubuta musu muna so mu dan zo mu dan kawo ban gaisuwa hakan nan. Muna waɗannan abubuwan, muna yi ne saboda gwamnati san cewa muna nan. Eh, suna niyan kawo mutane, za su kawo mutane. So haka ma ƙaramin hukumomi, in suna niyan kawo mutane, za su kawo mutane. Amma za mu rubuta dai kawai, mu rubuta musu takarda cewa gashi nan, ko za mu zo masu ɗan rangaji hakan nan ko wani abu dai su san dai muna nan. Amma duk mai so ya zo ya kawo, zo ya kawo, ko ɗan siyasa ne ma ya zo ya kawo.
Wato dakta, duk Wanda ya kalli shirin nan, musamman ma bari mu ɗauki fanni na ma'aikata na gwamnati ne ko na kamfanoni, ɗai ne daga cikin ma'aikatan da za ka samu albashin shi na wata ɗaya zai iya sai mai buhun shinkafa guda ɗaya saboda yanayin da ake ciki. Sai ma'aikaci ya yi tunanin, kai, wannan fa bayani da Dr. Mustapha yake faɗi bayani ne da ya kamata in faɗaka, in tashi, in ɗan nema ma kaina wani abun da zan dinga yi in dinga samun abun masarufi. Sai dai kuma yanayin aiki na ba zai iya bani wannan damar ba. Misali, ina fara aiki tun daga safe har sai ƙarfe 5 ko 6, ina ɗan samun hutu ne tsakanin Asabar zuwa Lahadi. Tsarin da kuka yi ma na mutum ma'aikacin gwamnati ko kuma wanda yake wani aikin da zai iya ɗauka kamar abin da ake kira a makarantu part time.
Gaskiya ba mu da shi tsari.
Kuna da shirin yi? Kuma me yasa ba ku da shi?
A'a. Yauwa, duk tambaya wannan shi ne ake kira fire brigade approach. Kaga magana shine yadda jami'a, kaga jami'a ba ta lanƙwasa ba ta ce barin biyan da kai kake so. Kai ne za ka biyan da take, ta riga ta yi tsarinta. Kai ne za ka bi. Ka ba haka ba? So wai ka ga mutum ba fa abin da mutum zai yi ba. Maganar gaskiya kenan. Yau in ina aiki kuma ina son jin koyi sana'a zan yi.
To, ba mu sata ansa ne.
Zan yi. Eh?
Misali,
Ba mu sata ansa yadda za a kamar yadda Sagir ya faɗa maka, ya zo aiki ƙarfe 8, bai tashi ba ƙila sai 5 ko ma 6, wata ran ma har fi.
A to ai yanzu kana aiki. Eh. Eh.
To ya zai koyi wannan sana'a da yake so?
Akwai week
Sana'an nan gata sai an yi mataki mataki ce, level 1, level 2.
kuma da lokacin karanta.
yanzu tsaya, ba akwai weekend ba?
Yau ga mu Asabar, ga Sagir yana aiki.
Eh, akwai weekend ƙwarai. Eh, misali.
Tsaya ba a yanzu kina daga Litinin zuwa Litinin kike aiki?
Wani lokaci.
Wani lokaci daga Litinin zuwa Litinin ko ba haka ba? Kwana 7 a sati kullum sai ka zo aiki.
Wani lokaci.
Wani lokaci yakan iya.
Kuma a cikin sati kwana 7 nan ai ba kullum ne ke zuwa da ƙarfe 8 ba sai ƙarfe 6.
Eh, gaskiya.
Haka yake.
Shi yasa nace maka in mutum yana so zai yi.
Na'am.
To ai ka ai fashi ne a makaranta.
A to ai fashin da zaki yi, in kika yi fashi kawai kin ƙara ma kanki tsawon lokacin da zaki gama ne.
Ka yi maganar fashi da.
Kin gane?
Na'am, na'am.
Ba za a kore ki ba, za ki rinƙa zuwa kin zo yau shikenan, yau da ka zo ina ka tsaya dan ka shi wannan ta ya za a san na samu ci gaba in na zo ina harkar sana'an nan? Ai akwai abu na kira logbook wanda in ɗinki zaki yau kowane abin da kika yi za a shiga rana kaza kin zo kin yi kaza, kin koyi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza.
Da kyau.
Tunda shi wanda zai zo ya bincika ya ga cewa ka samu wannan ilimin, abin da zai fara dubawa ma kenan.
Gaskiya.
Sannan ya maka tambayoyi, sannan har ya kai ga ka yi in gani. Sai abin da aka shigar a logbook sannan a gani. To kin gan kika zo yau kin zo yau ba ki ƙara zuwa ba sai bayan sati ɗaya. Ke za ki shigar da logbook ɗinki ai. Kuma ba za a ce kin gama ba sai kin cike ta wannan level nan.
Da kyau, dokta. Dokta, wane shiri kuke da shi na ganin cewa wannan cibiya ta bunƙasa nan gaba?
Kafin wannan, Malama Aisha, zan so ya ƙarƙare mana da irin wannan tambayoyi da kika yi mashi.
Eh.
Tunda dai muna da ɗan sauran lokaci, bari zan so Dakta ya yi mana bayani akan wannan sana'o'i da kuke karantarwa mutane. Shin akwai wasu wanda kuka ce eh to ga muna da misali da mun yaye ɗalibi kaza ga abin da yake yi, mun yaye ɗaliba kaza ga abin da take yi, wasu nasarori da wannan cibiya ta samu ya zuwa, duk da cewa ba daɗewa ba a daɗe sosai da
Okay.
To ai shekaran ta ɗaya da cibiya ai.
fara ta? Eh, akwai wanda kuka yaye?
Da saura.
Eh, akwai wanda ana jiran assessor ya zo.
Na'am.
Sun gama, 'yan ɗinki ne, sun riga sun gama. Ana zai zo daga Ibadan ne suke zuwa ko daga ina ne zai zo, su zo su duba su tabbatar cewa mutanen sun yi sannan a ba su certificate.
Allah ya taimaka.
Eh, shekara ɗaya ne muka buɗe ai baya.
To wannan to madalla.
Kuma ka san ai kafin wuri ta ci gaba in ka buɗe sai ka ɗauka lokaci.
Yana ɗaukar lokaci.
Mun fara yi mun yi wata nawa ba wanda ya zo. A kashe kuɗi wurin tallata wurin, ka gane, mutane wani zai zo ya ce ai gani yana so wani har taro muka mutane free muka yi kwana 3 ana ɗan kokkoya masa abubuwa kyauta, amma a hankali a hankali ne.
Allah ba da
Eh.
To sai waccan tambaya da na yi maka. Menene shirin ku nan gaba domin ganin wannan cibiya ta haɓaka ta zama abin tunƙaho?
To abin da za mu yi yanda na gaya muku na ba ku satan ansan na noma.
Eh.
Duk harka ne na bunƙasa wannan wuri don ba za a ce kawai mutum ya zo ya koyi sana'a hakan nan ka bar shi ba.
Ka yau.
A ya je ya koyi noma a wurin ku ko harkan kiwo an bar shi hakan nan. Za a iya cewa to gashi nan in kana so ka tafi ka je ka yi naka, mu dai mun baka ilimin.
Eh.
In kuma baka da ƙarfin za mu san yadda za a harka bunƙasa wannan. Bunƙasan ta a cikin wannan fanni guda biyar da muke yi za mu iya ƙara wani a ciki. Alal misali welding da ake yi. Kin ga harkan welding.
Okay.
Kin san shi kuma welder ɗin nan da ake yi Har akwai wanda ake a ƙasan ruwa ma. To shi kanshi wani sai ka samu ƙwararru. To a kin ga level level ne, to za a samu ƙara waɗansu abubuwan nan gaba. Kuma in kuna maganan ko da wurin kwana, muna kyautata zaton Allah ya tallafa mana. Inda ake da gonan nan, nan ne babban fili ne. Shi kanta makarantar ƙilan za a iya mai da ita can wurin. In ta koma can wurin, kin ga har za a yi wurin kwana kenan.
Yauwa, eh. Kamar wanda ba sa cikin jihar Kaduna sai su yi haka.
Kaduna za su zo. To kaga wannan duk mataki ne, amma a hankali insha Allah har za mu kai ga wannan Allah ya yarda.
Dokta, bayan ƙoƙarin da kuke na ganin cewa kun ɗan rubuta takardu, kun kai ziyara, kun gabatar, shin ƙasashen waje fa kuna da wata alaƙa a ƙasashen ƙetare? Saboda su sun fi mai da hankali a sana'a.
Sosai. Yes. To kin ga yanzu dai a yanda nake da na sani, rubuta ma embassies da yawa. Akwai irin su GIZ, duk mun rubuta. Nan kusa da mu ma inda makarantar take a nan Yakubu, ai akwai UNICEF office. Su ma duk mun rubuta masu, muna so mu kai ɗan ziyaran a san da mu. So mun rubuta ma wasu embassies because za ka ga in ka duba kamar yanzu alal misali Germany, za ka ga suna neman, yau za a rubuta ana neman masu sana'a hannu.
Mm, sosai ma.
Irin su Saudi Arabia duk suna da irin waɗannan.
Mm.
To fatanmu shine cewa idan har yau wannan cibiya ta bunƙasa ta samu zaman kanta da karɓa, za mu iya yin alaƙa da waɗannan ƙasashen directly wanda za su rubuta mana su ce to fa muna son, muna da ƙarancin ma'aikata a wuri kaza, ko na fannin gini ne, ko na kafinta ne, ko na tela ne, ko na menene, sai mu ce to za mu muku training mutum kaza.
Da waɗannan. Mm, mm.
In ma ya kai ga ku za ku biya, ku biya.
Mm, mm.
In mun gama kuma waɗannan mutane za mu tabbatar sun je can sun muku aiki.
Turo muku su. To masha Allah.
Eh.
Business school da ke wani tsari na da zaran mutum ya kammala karatun shi, su ma suke ƙoƙarin ganin yadda za su yi mashi certificate ɗin ya mallaki shaidar cewa, abin da nake nufi wanda ko da wani tallafi aka samu daga gwamnatin tarayya, in dai baka da wannan certificate ɗin ba za ka iya samun waɗannan abubuwan ba. Da duk wannan suna tsara hakan. Ya ku kuke da kuna da alaƙa da su ne? Idan kuma eh ko a'a ne tambaya ta, shin ya naku tsarin yake ta wannan fannin na ganin cewa an samu shaida?
To ka san mutum ba mu da alaƙa da Kaduna Business School.
Hmm.
Amma shi mai makarantar aminina ne sosai. Amma ba mu da alaƙa da su. Sannan in kana maganan tabbatar cewa ko tallafa mutane su samu irin kamar business registration certificate wanda Ministry Business Innovation suke yi, ina da alaƙa sosai.
Hmm.
Lokacin da nake aiki da state, hukumar da na jagoranta tana ƙasan wannan ministry ne. So duk ba abin da zai gagara ba.
Hmm.
Yanzu haka nan muna da meeting da su sati mai zuwa. Bai abu ne wanda za a ce gashi nan muna da mutanen ga muna so a masa registration na business ɗinsu. Duk za mu tallafa wa mutane. Hatta registration ma na CAC. In mutum yana so ya yi abu ne wanda za mu iya taimakon shi da hanyar da zai ya biya nawa ne ake in business name ne bai kai 15,000 ba mutum zai biya. So za mu iya saka a hanyar da za ka yi register duk waɗannan abubuwan in kana so ka zama mai cin gashin kanka kenan.
An nemi in ƙara maimaita tambayar duk da dai lokacin ya fara gangara, amma bari in maimaita ko da mutum ɗaya ne biyu za mu iya ƙara ɗauka yanzu.
Eh. Eh.
Lambobin da za ku kira su ne 08095444800. Zan ƙara maimaitawa 08095444800, sai kuma 08036911278. Ita ma zan maimaita 08036911278. Malama Aisha.
Yauwa. Dokta, wane irin goyon baya kuke da shi daga sauran al'umma, musamman iyayen al'umma, wato sarakuna da su kansu jama'a, har da ma malaman addini?
Na'am. To, eh to kin san da na gaya miki a shekarar da ta gabatar muka yi launching wannan.
Mm.
So har yanzu dai muna nan muna miƙa hannunmu ga wurare da yawa. You know, ba mu kai ga mu rubuta ma sarakai ba tukunna.
Mm. Mm, ku je ku kai gaisuwa ma.
Mu je mu kai, duk za a kai in Allah ya yarda za a yi.
To Allah ya taimaka.
Ba ka rasa ƙalubale a dukkan wasu al'amura da mutum ya fuskanta. Shin akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta ko kuma da kuka fuskanta kuka tsallake ko kuma da kuke hasashen fuskanta?
Eh, tabbas akwai. Na ɗaya shine mutane su fahimta da wannan tsarin. Alal misali za ka ga mutum yana ganin shi ya iya ɗinki ko kuma ya iya kafinta, ya iya electric, zai ga me amfanin certificate. But idan mutum ya duba ya duba ya gani, ko kana ganin cewa kai kana da kuɗin da kai da kanka Neman tallafi daga ko'ina, kana harkan kana samu certificate ɗin na da kyau.
Sosai.
Saboda nan gaba ko mun ƙi ko mun so, wannan hanya ita ne mafita. Gwamnati za ta iya zuwa ta ce to kai ma Sagir, kai da kake da wurin ɗinki, wani irin certificate kake da shi? Duk ƙwarewanka da za mu ce bari mu zo mu haɗa hannu da kai, sai ka ga baka da shi.
Haka.
Ka ga an ajiye ka a gefe, an baka kana nan kana operating a ɗan A ƙaramin wurinka.
A ƙaramin wuri.
Now in ka duba wannan abun, akwai abin da ake kira Common Facility Center. Shi kuma wuri ne wanda alal misali yanzu ka ɗauka masu ɗinki, sai ga an zo an kawo masu duk wani irin mashin da ka sanya ɗinki, an zuba ta a wuri ɗaya. Alal misali nan studio ɗin a sai an zuba mashin iri iri. Kawai teloli ake so su zo.
Haka ne.
Katsina sun fara wani abu hakan nan. Kaga an kawo teloli kawai kun zo kowa ya zo ya yi. To daga nan za ka ga an samu ci gaba. In ka duba irin su China, su Bangladesh, su Indonesia, an da suke kenan. Sai ka ga an ce yau ga fa. To mu a nan yanzu muka aka yi irin wannan, ban ce mu muna yi ba, but in aka yi irin wannan aka sa mashin da teloli a zuwa buɗe masu, daga nan za ka ga an samu ci gaba. A ce alal misali yanzu maimakon a ce an ba da odan uniform ɗin sojoji ko wannan, a nan za a zo a yi ta. Uniform ɗin makaranta a nan za a zo a yi ta. To haka nan za a iya na takalma, haka nan za a iya wa mata na ɗinkin gyale, hijabi, duk za a iya wani abubuwa.
Hello.
Eh, muna tare da kai, wake magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Ayuba Musa daga Kafancan.
To Ayuba Musa, muna tare da kai.
Ina so in tambaya ne, ni ina makaranta a ABU Zaria.
Na'am.
Kuma na yi kusa za mu je bautan kasa. Ina iya in zo bautan kasa wannan ma'aikatan da ana koya ma mutane aiki? Tambaya na kenan na ɗaya.
To na biyu.
Na biyu, in na zo akwai accommodation da suke bayarwa?
Ok, to duk zai ka.
Na uku, ina so mu san ainihin adireshi na wurin, saboda akwai mutane da yawa da su suna so su zo ko su kawo yaran su a koya masu sanoyi, amma ba su san ainihin inda wurin yake ba a Kaduna. Na gode, a gama lafiya.
To mun gode ƙwarai. To kaji tambaya.
Dakta kaji.
To Malam Ayuba, kai ɗalibinmu ne kenan tunda kana ABU Zaria ne. Eh, to gaskiya ban san me ya karanta ba. Karatun da yake da ya kusan gama da zai je bautan ƙasa, ka ga ɗaya kenan. Ba mu san me ya karanta ba, in yana da alaƙa da abin da muke yi.
A to kila yana da alaƙa tun da kaga ya nemi hakan.
To a ce ma yana da alaƙa din. A yanzu tunda kaga shekarar da ya wuce muka buɗe, ba mu taɓa ɗaukan wani mai bautan ƙasa a wurin ba, amma ba wai shine ba za mu ɗauka ba. In ya zo abin da ya karanta yana da alaƙa da mu, muke ga zai iya tallafawa. Tunda yana na gaya muku ai kaga kamar in zai zo aiki da mu ne, aikin sana'a ko da sana'a ne. Shi
Sosai.
to kaga shi kuma jami'a yayi, bai da wannan qualification da zai zo ce gashi zai koya mutane. But ba za mu ƙi shi ba. In ya zo muka ga cewa yana da abin da za a yi, zai iya, zai ƙarawa ne, ƙara ilimi ne. Yauwa, ko ɗan bayani zai ɗan kama ɗalibai ma su ma samu fahimta daga nashi fannin da ya na fahimtan shi ma kaga sun samu ƙari. Sannan kuma yayi maganan accommodation, gaskiya ba accommodation yadda na faɗa yanzu hakan nan ba mu ba da accommodation.
Eh.
Sannan address kuma da yake magana tana nan akan Yakubu Avenue number 15B, Yakubu Avenue a Kaduna. In mutum ya san hanyar Murtala Square, ba nisa da Murtala Square.
Murtala Square ƙwarai.
Eh.
Za mu ya yi bayani akan kuma ka gaya musu, ka yi bayani akan adireshin. To kuma dama na shirya duk da cewa zan so daga in yi shi daga ƙarshe. Kafin za mu baka dama ka ba da labarin ko kuma ka ba da website ɗin da ake samun ku da kuma ainihin wato ta lambobin wayar kafin.
Akan akwatin.
Ok, to kamar ga lambobin wayar nan, ga ma adireshin nan an nuna mana. Wannan shine cibiyar, kuma ga kuma lambar waya nan ma da inda za ku samu wannan cibiya da kuma ainihin wato adireshin su.
00 1 1
Ta yi mistake a website ɗin nan. A ɗin nan guda biyu ne.
Na Eh, to wato a website ɗin A ɗin guda biyu ne.
9. To.
Eh, graade.com.
Ok.
Eh, guda biyu ne A ɗin.
To za a gyara.
Ok, to ina ga za a gyara da kuma fatan masu kallo za su yi la'akari da wannan abu na ɗin shi.
A ɗin guda biyu ne.
Eh, gashi nan a sama yanda ke a sama ai.
Great. To.
Eh.
Na'am, na'am. Wannan shine a adireshin da za ku iya tuntuɓar Ko kuma lambar wayar da kuke iya tuntuɓar su wannan makaranta domin neman ƙarin haske ko kuma son kusan halin da wannan makaranta take ciki. Bari mu fara ƙarƙarewa. Ina ga mun ɗauki kusan mutum na ƙarshe kenan saboda duba ga a lokaci. Amma kafin mu baka wannan dama, so da dama zaka ga idan an zo irin wannan shiri haka, zaka ga akwai abubuwan da mutum yake ta so ya yi bayani a kansu, ko ba ka ba, kuma yana ta jira a shi mai tambaya ya yi masa tambaya, a albashi ya yi bayani a kan shi. Da wani lokaci sukan shafa'ar da mu, mukan shafa'a, ko kuma wani lokaci tambayoyin sukan abu nan ɗin shi. Akwai abun da kake so ka yi bayani musamman ma dangane da wannan makaranta saboda mutane su fahimce ta a cikin minti 1 ko 2?
To shi na gode. Bayani takaitacce ne yayi. Wannan shine duk muka duba, duk inda muka zaga muka dawo, wannan hanya shine mafita. Na gaya muku. Ba karatun boko yana da kyau, yana da muhimmanci sosai, amma sana'a, tunda a yau ko ta ƙasa ka je, idan alal misali ka je kai kafinta ne, za ka fi samun kuɗi, ko kai tela ne, za ka fi samun kuɗi. Zan ba ɗan ƙaramin wannan lokacin da nake zama a ina zaman ƙasar waje, ina zaman ƙasar waje, zan je office wataran, sai na ga wani madubi, mirror kenan, an saka mashi kuɗi fan 600. Ha'a. Sai na ce bari shiga ga menene wannan madubi fan 600.
Ko wani yana nuna wani kala daban ne.
Ko kuma na shiga yana ƙara mun kyau ne. Da na shiga sai na gani, sai na tambaye su wani katako ne, sai suka ce mun ana kiran shi rustic wood. To a Hausance Eh, shi rustic wood ɗin nan, itacen da katakon da aka yi amfani da shi ne, alal misali na wannan kujeran yanzu an yadda kujeran ko kuma an gama amfani da ita, sai wani ya ɗauka katakon ya gyaggyara ta, ya sa mata chemical, ya ƙara mata wannan, shine aka yi wannan madubin da shi.
wanda aka yi madubin da shi. Sai ya samu daraja ta musamman.
Glass dai madubi wannan na kaɗan ƙwanƙwasa ta kan nan sai madubin, ko maybe in ya buɗe akwai hanyar samun kuɗi a cikin, ba sani ba.
A tsaya, ban fahimci abun ba.
Eh.
Shi katakon madubi ko kuma madubin ne aka ɗora akan katakon da aka Ok, to.
Katakon da aka yi madubin da shi. Kamar frame. Madubi ne, mirror. To katakon da ke cikin shi ne rustic wood. Ranar da na shiga office ban ma aiki ba, sai na hau research, na duba na ga menene wannan rustic wood. Sai na ga gashi na abubuwa iri iri ana yi da wannan katakon.
Ka daɗe kana da tsarin wannan abun, dokta, lallai.
Gaskiya sama da shekara 10.
To, ci gaba da bayaninka.
Ka gane?
Eh.
Kuma in ɗinki ne yanzu, a ce ka je ka sai riga ta ɗan maka girma, ka kai a ɗan gyara maka nan, tela zai caje ka kuɗin da ka gwammace ka je ka sai wata rigar mai arha. To ka ga irin wannan sana'a hannun kenan. Amma mu a nan yanzu sai ga mutum kana tela, an maka ɗinki mai kyau, kawai sai zai ce ba ni 2,000, ba ni 3,000. Shi bai san wahalan da ya yi ba kenan ma, shi telan kenan, shi kanshi ma kenan fa bai san wahalan da ya yi ba, bai san wannan harkan basira ne na kai da zai ɗauka ya fidda maka riga da zaka sa ko ya gance kai masu gida aka maka wannan ɗinkin. To kaga kawai ya kalle shi, bai tunanin ya caje ka kuɗin basiran shi na kai ba da Allah ya bashi. To kaga wannan abun yana da muhimmanci sosai. Mutane dole su gane cewa idan kana aikin hannu, dole sai ka ba kanka kima, kai kanka ma tukunna. Sannan ni zan kalle ka, because in ka baka ba kanka, ka iya ɗinki ko ka iya kafinta, zan ta taking advantage in ta cin zarafin ka kawai, sai dai yanzu in ce kai mun kaza kaza, amma kawai dan baka abin da zan baka ka tafi, kai kuma kana ganin kuɗi kake. To a haka mutum ba zai ci gaba gaskiya. Shi yasa haka yawanci ka ga mutum tela ya saba dan shagon shi kenan na shekara 15 yana nan yana dan yi, saboda kawai ya saba ya ɗinki a dan bashi wani abu. Yanzu haka an kashe a nan garin naku na Abuja, za ka ga an ce mutum ya je ya kai ɗinki ana karɓar 50,000. Ɗinki riga kawai, ba ma yaji. Kuma su waye ne suke wannan abubuwa? Ɗan kudanci ne suke yi. Telan arewa ne suke wannan abu. Sun saba kawai su yi a karɓi naira 10, naira 2,000, 5,000, tsanani a ce an baka 15,000 ko 10,000 kuɗin ɗinki. To dole sai mutum ka canza wannan tunanin, ka ga cewa wannan abin da kake fa koyan shi kai, in za ka ƙiyasta lokacin da ka zo ka fara da irin soke-soke hannun da ka yi na allura, duk cikin yana cikin harkan koyon ilimin nan.
Eh, haka haka. Dokta, ɗinki da kafintiri ya fi komai ɓacin rai.
Tabbas.
Shin da kuke in kuna koya musu saboda suna ya daɗa bunƙasa na wannan cibiya taku, kuna koya musu ƙoƙarin cika alƙawari? Za ka ga kafinta an saka ranar aure an gama, bai gama ba.
Lallai kam.
Kayan amarya da ango ba a gama ba.
Tabbas.
Saboda ai ba wai kawai karatu ya kamata a koya ba da iya aiki, akwai ma'amala.
To ai na baki sata ansan ta farko.
To.
Na ce miki shi yasa da ni da Professor Bugaje da shi Siraju da Faruk, abin da muke mutane kenan an gama. Kin ga yanzu alal misali, ban san zan faɗe shi da Hausa ba, akwai abin da ake kira process flow. Duk abin da za ka yi sai kana da wannan flow ɗin nan. Madauka ɗinkin da ya kai magana. Ai in na zo yau kika zo wurina, ni tela ne. In kika zo, abin da zan fara tambayan ki ne, zan ce maki, "Okay, me kike so a maki?" Za ki ce kina son bubu ne alal misali. Sai in tambaye ki, in ce maki, "Okay, wani irin bubu kina son, matsatse ne, free ne, kaza?" Duk zan tambaye ki wani abubuwa. Ina nan ina rubutawa. Kin gane? Duk part of flow ɗin ne wannan. Sannan tambaye kina son mai design, mara design, duk zan tambaye ki wannan abubuwa. Sannan ɗau measurement ɗinki a saka. To kin ga wannan step one kenan.
Haka.
Sannan ni kuma as tailor, in na koma na ɗauka wannan bayani da kika yi min, sai yanzu in gani, okay fine, awa nawa ne ko minti nawa zai ɗauke ni in yanka wannan bubu? Awa nawa ne zan sa maki design, in saka maki ɗan stones da kuke sakawa? Minti nawa zai ɗauke ni in kaza, in kaza kaza? Duk asalin shi sai ka fidda wannan flow ɗin kafin ma ka fara buɗe business ɗin.
Haka. Gaskiya.
So da kin gani ne wannan ne zan iya gaya maki tabbas.
Wato matakan matakan da aka kai.
Matakan Sai na gaya maki, sai na yi, na san su ma ni kaina. To yanzu a ce alal misali in ɗinka maki irin wannan bubun awa 2 zai ɗauke ni. Kin ga a rana zan san ba express ba ne hajiya, ba express ne.
Express.
Alal misali in kika yi wannan flow ɗin awa 2 ne ɗinka bubu ɗaya. Kin ga yau in kika kawo min zan iya duba an gani, okay, a'a zai ɗauke ni awa 1 ne, a'a kwana 1 ne, duk zan lissafa shi. Kin ga sai in ce maki to ki zo rana kaza ki karɓa. Saboda na riga na fidda matakai matakai da zan yi wannan abun. To kin ga wannan ba wai kawai na cika maki alƙawari ba. Ni kaina zai iya gaya min ɗinki nawa zan iya a rana.
Rana. Haka.
Kujera nawa zan iya bugawa a rana. Harkan wuta nawa, AC nawa zan iya haɗa a gidan mutane a rana. Duk zai iya baka wannan ka ɗauka wannan flow ɗin nan.
Gaskiya.
Saboda kai kanka kana buƙatar hutu.
Haka.
Kin ga mutane su saba a ce kana aiki tun safe har dare, wannan ba haka yake a tsari. Shi yasa da ɗazu da kake tambaya na, na ce in kana so ka yi za ka yi.
Mm.
Ko aikin da kuke na gwamnati, ai ba aiki 8 zuwa 8 na dare.
Ba zai yi ba.
Mm.
A komi tsari ne.
Mm.
Komi tsari ne.
Mm.
Zan ba ku wani labari. Da na fara aiki a nan garin, a wani ma'aikata a nan wurin, zan zo ƙarfe 8, ƙarfe 5 ne zan tashi, ƙarfe 5 zan ɗauka jaka na tafi.
Mm. Kawai.
Sai oga ta dinga, sai zan wuce. Za ka yanci mutane an tafi gida.
Mm.
Aikin da na baka na gama, na tura miki tun 12. Zo mu gani, zo mu gani, sai mu zo mu duba, mu duba, mu duba, ta ce yayi yayi, sai in ce mata sai da safe.
Sai da safe.
Abin da mutane suke in an zo za a zauna a yi ta magana lokacin a ce Obasanjo ya kaza, a ce kaza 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 kaza, a ci lokaci ba a yi aiki ba.
Mm. Ba a yi aikin ba. Mm.
To ni kuma ba na son irin wannan.
Mm.
Zan zo in aiki na lokacin da aka ce in tafi gida in je in huta.
Mm. Haka.
To kaga komi wannan tsari ne. To shi ma harkan sana'a hannun nan komi sai da wannan tsarin nan. Shi ne za ka ga mutum za ka iya cewa to yau zan iya buga muku kujeru kaza, zan iya maka gado kaza, zan iya maki ɗinki kaza, in kin kawo kayan aure za a iya cewa za a yi miki a lokaci kaza.
Mm.
Kin ga nan ba za a saɓa alƙawari ba. To mu abin da za mu koya ma yara kenan in suka zo suka yi wannan abin.
To Allah ya taimaka.
Akwai wata Malama Aisha, kafin
Amin.
Mm.
ki tambaya ki, akwai wata ma'aikata ko kuma wata makaranta da na gani a ƙasashen waje ne,
Mm.
Na'am.
suna koyar da irin waɗannan sana'o'i naku. Sai dai su wannan makarantar suna ba da damar da ko kana gida, duba ga irin yanayi na zamani, za ka iya joining. Ma'ana shine idan malami yana aji zai kunna na'urarsa yanda duk wani ɗalibin shi da baya cikin ajin zai iya kunnawa a kwamfutar shi ko kuma a wayar shi ya saurari dukkan abun da yake da kuma abun nan ɗin shi.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai lokacin jarabawa ya zo sai a zo a yi mashi. Kuma kuna da irin wannan tsarin?
Za mu kai za mu kai za mu kai wannan wurin.
Idan ba kwa za ku je da shi kuna?
Tunda ka ga yanzu akwai abubuwan da za ka yi la'akari da shi. Ka ga kuɗin intanet da kake maganan nan.
Na'am.
In kana ƙasashen waje akan titi ma za ka ga an ce yanzu alal misali akwai Abuja internet, free internet
Mm.
Mm,
alal misali.
Mm.
ƙwarai.
Kawai da ka fita daga gidanka za ka yi connecting ka yi.
Mm.
To mu kuma a nan kuma fa nawa ne data?
Eh, gaskiya.
Gaskiya ne.
To kaga duk sai ka duba waɗannan abubuwan tukuna lokaci.
Kuma ta wayan ma ake yi mafi yawanci yanzu mutanen sun sai da waya sun sai shinkafa.
Mm.
To Allah dai wannan kuma ni wannan ba ruwana, wannan harkan gwamnati ne.
Dokta, zan iya zuwa in ce gashi ina so a yi min aikin kafinta a cibiyar ku, ko in kawo ɗinki a yi min, ko sai dai ɗaliban ku?
Eh.
Haka kurin in shigo in ce wannan da Allah a yi min ɗinki.
To shi ma za mu kai ga haka.
To, cibiyar kenan nan gaba.
Yauwa, saboda duk cikin ilimi ne na ɗalibai da a koya masu.
Mm, mm,
Yanzu alal misali kin ga wani kujera da ya maki kyau a wani wuri, za ki ce bari ki kawo nan a maki.
mm,
To ai kin ga a cikin yin wannan kujerar ɗaliban za su koya.
Eh.
Su za a ba mu a ce gashi nan ku yi wannan mu gani.
Mm.
Amma ana da sa ido a kai don kada a yi kure.
Eh, haka.
To kin ga wannan shi ma ci gaba ne. Mutum zai iya kawo ce gashi nan yana so a na ga kujera kaza ina so a yi min. Akwai abin da ke so in faɗa. Ka san idan muka samu karɓuwa aka fahimta cewa wannan cibiya tana yin abubuwa masu kyau, in ɗinki ne akwai teloli masu kyau, in kujeru ne, in harkan bricklayer ne ko electrician ne, standard ne.
Mm. Mm. Standard.
Za ka je fatan mu shine nan gaba a ce ina so a yi min kujera grade standard, irin na grade sunan cibiyar kenan grade ko,
Mm. Mm.
Mm.
Great.
to a yi min standard ɗin grade.
Mm.
Eh.
Mm.
In ɗinki ne ina so a min standard ɗin grade.
Eh, gaskiya.
Abin da muke inda muke so mu kai kenan.
Tambayar da za a yi maka kenan.
Wato dama tambayar da na so maka kenan, ina ne tashen ƙungiyar wannan cibiyar za ta kai?
Eh. Cibiya.
To kuma ka fara ba da ansar ta faɗin wannan fannonin. Malama Aisha, kusan duk tambayoyin da muke da shi ga Mustapha kusan sun ƙare, kuma an ce in ɗauki, ko da yake ga dama ta yi na mutum na ƙarshe.
So, eh,
Bari in ɗauke shi alabashi. Ka samu layi, ke magana kuma daga ina ke kira?
To, barkanku da ƙoƙari.
Barka dai.
Yawwa, sunana Sani. Ina kiran ka kai tsaye daga Abuja.
To ban sani, muna tare da kai.
Ina ma dakta barka da ƙoƙari gaskiya.
Yana amsa.
Yawwa, Allah kuma ya musu jagora wannan ƙoƙarin da suke yi.
Amin ya rabbal alamin.
Ni asalin mutumin Kano ne, amma mazaunin Kaduna, duk da yanzu ina Abuja ne, ina kiran ku daga Abuja.
To mun gari.
Na ji bayanan dakta sosai kuma gaskiya is a welcome development.
Mm.
Don idan da mutane da yawa suna zuwa da irin wannan initiative ɗin da an magance wasu matsaloli da yawa da ƙasar mu ke. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in tambayi doctor, kamar ni ban sani ba, na san ƙila dakta ya kamata ya san su Mafita. Wani NGO ne sun taɓa project a Kaduna for 2 years, I think, under UKAID 2018 to 2020.
zai faɗa.
Mm.
Na taɓa aiki tare da su sosai. So ina so in ji kamar yanzu dokta, idan mutum yana so ya zama resource person, gani irin he is trained in one of the skills da kuke koyarwa, ta yaya, me criteria din, what are the requirements?
Eji. Mm.
Na farko kenan.
Mm.
Na biyu, ina so in sani ko doctor sun samu wani fahimtar juna, wani collaboration su da Kaduna State Government, saboda a wancan lokacin ba zan manta ba, sai da Mafita ta kai lokacin an ba ta access to all technical schools within Kaduna State na duka zones, zone 1, Kaduna Central da Kafanchan. I was part of it, na sani har ma ta kai beneficiaries ɗinsu suna samun transport fare daga Kaduna State Government, suna biya through them. Duk wani beneficiary da ke attending training akwai kuɗin da Kaduna State Government ke biya through su Mafita ɗin, domin a riƙa encouraging matasan ya zama na cewa sun sami himma wurin koyan abin da ake so su koya don su zama masu amfani ga al'umma. So zan so haka idan kuma doctor bai manta ba, tambayan ta farkon tana da mahimmanci, because dan ma lokaci ba zai bani dama ne maka dogon bayani ba. Irin na sani ni da kaina da nake maka magana am one, kuma akwai mutane da yawa da na sani they are trained, as in seriously trained on how to develop your skill, pathway to entrepreneurship, hanyoyi da matasa artisans of different area za su iya ɗaukaka skills ɗinsu yanda za su zama masu amfani. Ba koyan skills ɗin ba, amma ya za ka yi delivery, ya za ka yi rendering ɗin shi ya zama you are doing it efficiently da kyau, kuma mutane za su san cewa eh, mai aski ne kai, tela ne kai, mai computer ne of whatever kind, amma dai kana yin shi da kyau. So na gode.
To mu ma mun gode.
Yawa.
Wannan tambaya ce mai matuƙar amfani, mahimmanci, kuma na ga kama rubuta ta.
Muhimmancin.
Yes.
Shi wannan ƙungiyar da ya ce ya taɓa ita sunanta Mafita.
Mafita.
Mm.
Yawwa,
Na san Mafita project ai.
Mm.
ƙwarai na sani.
Eh. So Sani, na farko dai zan so inda za ka samu sarari in ka koma Kaduna ka je center ɗin, za mu iya haɗuwa a wurin don sai mu tattauna da kyau. Amma maganan da yana da muhimmanci sosai. Ta ya za a yi irinsu da suke da wannan basiran da ilimin suna so su taimaka. Kamar yadda na fara da farko ai, ka zama trainer wanda za ka koyar ma ɗalibai sai kana da certificate.
Mm.
So ban san ko shi Sani yana shi ba ko bai da shi. In har bai da shi kuma yana so ya koya din, ya zo mu zauna, za mu iya tura shi na NBT su ba shi guide, a ba shi mafita da zai da shi da duk, dan abu ne mai kyau suke so su yi gaskiya. So muna
To idan yana da certificate din kuma fa?
In yana shi ya zo kawai. In yana shi ya zo, in dai yana da wannan requirement ɗin nan ya zo. Dan shi malami ai bai yawa, tunda wata ran kaga kuma abin da muka yi a kowane fanni, mun yi ƙoƙari mu samu malamai fiye da guda biyu, saboda akwai rashin lafiya, akwai uzuri wanda kaga zai iya zuwa yau, gobe wani abu ya same shi ba zai zo ba, to kaga za a samu.
In ba wannan.
In fact muna neman more than kowane fanni muna neman more than mutum biyu. To in Allah sani kana da wannan certificate, wallahi ba matsala, ka zo mu zauna a yi magana da kai, and then ka kawo duk wani wanda kake shi a fannonin da muke magana. In akwai mutane su zo, za mu yi wannan da su. Sannan ya magana ko maganan collaboration da sai wannan mun faɗa ɗazun. A yanzu hakan nan dai muna miƙa hannayenmu ne zuwa ga wayannan hukumomi na alal misali ma kamar na state, kuma ka san komai sai ka bi tsari. So shi yasa muka fara zuwa na sai a je nan ministry din na business innovation technology, mu samu mu zauna da su mu, sannan mu samu yadda za a yi a haɗa hannu da hannu a samu a taimaka wa mutane.
To a Dakta, kusan lokaci ya riga ya yi na mu karkare wannan shirin. A cikin minti 1 yanzu zan baka dama ka yi ainihin wato kira ga matasa, saboda mafi yawanci wannan abun kun kirkire shi ne saboda matasa. Kusan matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Duk al'ummar da matasanta suke danƙa mai dogaro da kansu, to ana sa ran wannan al'umma tana cikin nasara kuma za ta samu abin da ake kira nasara. Kuma dukkan al'umma da ta samu matasansa ba su tanƙaho da kansu, ma'ana ba su da aiki yi sai zaman kashe wando, to ana sa ran wannan al'umma za ta shiga cikin garari kuma tana cikin haɗari ma gabaki ɗaya. So zan so dakta ya yi ainihin wato kira ga matasan, duk da ga wani nan yana ta ƙoƙarin shigowa, to amma na ga abu nan, to shi zan bashi ko da kana bayanin ya faɗo ya ƙara dawowa.
Ba matsala. To shi Gaskiya Matasa mu tashi.
Ina son kai wannan bayani a taƙaice.
Ba za mu faɗe shi a ce mun faɗa ya yawa ba. Dole ne wannan abin. Dole ne kawai mutum ya tashi ya nemi abin da zai yi. Tunda ko aikin gwamnati nawa ne za a biya ka? Aikin kamfani kuma ka duba yanzu akwai abin da ake kira artificial intelligence. Yana yawan ɗaukan ayyukan da duk mutane suke yi.
Wannan gaskiya ne.
To in ba ka da wannan basiran ma, an ka je ko gwamnati ne ko kamfani za ka je ka aikin, akwai wani abun da sai sun buƙata.
Sosai.
So me yasa kai ba za ka fara naka ba?
Tabbas.
Ka gani. Me yasa ba za ka fara naka ba? Ai kaga kamar muyi maganan kafinta na kujera. Ai bincike ne ya kawo da cewa zan iya haka in haka ba tare da na haɗa da kusa ba. Kusa ma tan kana zaune sai ka ji a ɗan soke ka. To yanzu an kawo hanyar za a ce ba kusa. Kaga duk wannan ci gaba ne, ko ba haka ba? So matashi dole ya tashi, banda ilimin za a baka, kai kanka sai ka yi naka shige da fitan don ka ƙara ilimi akan wannan.
Wato dole mu dakata a nan saboda kuma batunan da ka yi na artificial intelligence nan kusan yana ɗauke al'umma, ayyukan al'umma. To dole ne fa matasa su gane cewa fa abin da Hausa ke cewa annabi ya faku. Wannan shine saboda mafi yawanci zaka ga yanzu in ka ce zaka je kai karatun likitanci, mafi yawanci da an zan tambayi mutum zaka ji me kake so ka yi in ba likita kake so karanta. To yanzu dama ta bayar da zaka je ka tsaya wurin artificial intelligence ne ka gaya mai matsalolin shi, zai gaya ma maganin da zaka sha. Kaga likitoci suna ainihin wato ta sauka kenan. Don haka za mu karkare shirin tare da nuna muku ƙarin bayani akan waɗannan lambobin da za ku iya samun wannan cibiya. Ga suna akwatin talabijin ɗinku kamar yadda kuke iya gani.
Kafin ƙare zan ce wani abu.
To ba damuwa.
Hajiya Aisha, kin ga mun samu kira sun kai biyar ba mace.
Eh, to ai baka san wani abu ba.
Layi ne.
A'a, mata
Layi ne.
Ƙwarai.
ai ba yau na fara zuwa ina magana akan irin wani abu ba.
Ƙwarai.
Akan samu ƙarancin mata da suke saurara ko su kira.
Eh.
Ban san me yasa. Su ce wannan ana yi ne kawai ko saboda maza samari. A'a, na kowa da kowa ne.
Amma
Mata ma suna ana so su zo. Kuma kai ma kai magana ɗazun cewa mata in ko ke ne kike magana
Na'am.
Ni.
cewa wanda miji ya rasu ya bar su kuma haka nan duk su zo.
Ya ai ba ma sai wanda miji ya rasu ba. Dakta, yanzu mafi yawanci ga mazin ma amma yana ta kan shi, kai ma kana ta kanka, ke ake wa yara.
Ko kanka a gida.
Dole sai an tallafa mashi.
Zai an tallafa. To da fatan masu kallon mu za su ainihin wato yi amfani da wannan dama, don idan dama ta bayar dole ne a dama, in kuma dama ta yanke to wannan shine. Ga wannan dama da kuke da ita, Da fatan Allah muke roƙo ya sa mu dace. A madadin dukkanin ɗaukacin ilahira abokai da suka aiki da suka tallafa, Muhammad Sagir Alkasim,
Aisha Abubakar Muhammad.
Godiya muke ga Dr. Mustapha, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sai wani makon kuma.